جهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله من ذا الكون وقت خروجي. جهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله من ذا الكون وقت خروجي، جليلا جميلا كاملا ومبشرا بدرك مراد العبد وقت ولوجي، جزيل نوال جابرا جامعا هدى ألوذ به في مدخلي وخروجي. جبلت بحب الهاشمي وإن دنت مرابعه زخرفت كل نسيج.
بحب الحاشمي وإن دنت مرابعه كل نسيج.
جفاني منامي حين يتلو ربيعه آنست في الحبيب وعوجي.
حين Yawwa to Maulana. وعوجي جرى القلم الأعلى لحاكم بأن المعلى رغم
جرى القلم الأعلى بحكم حاكم كان المعلى رغم كل علوجي.
أها
رجوعي من المولى أحمد نازلا إلى الملأ الأعلى فوق بروجي.
من المولى فويق بروجي.
كأني بريد السر من كل قاذفا بوقت هبوطي مثل وقت عروجي.
وقت
تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج.
كل مجرد
وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حبى الإحسان قبل بنيتي.
صلى الله عليه وآله وسلم.
فمن يتعلق بالأمين محبة كانت لمع يروى بشم يريدي.
Mahabbatan wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sayyidi Malam Mustapha Sadauki, ina gaisuwa. Sayyidi Malam Nuhu Musa Adam.
محبته قوتي وأنسي ونصرتي ودرعي الذي يقى بدون فروجي.
Duk wanda ya zo ya ƙoƙari ya sha domin amfanar ƴan uwa a bisa wannan gwalagwalan karatuka da za mu ji daga bakin Maulana Imam Sheikh Munir Adam Koza hafizahullah.
محمد عبد الله سيد خلقه به تهتدي العباء قبل زنوجي.
A yi ƙoƙari a yi share domin saƙon ya je wa ƴan uwa.
عليه صلاة الله ثم سلامه يوصل بالماء الخطا والثلوج. عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم مداد بروجي.
Kiran A ƴan uwa, muna dakon shigowar Maulana Sayyidi Imam Munir Adam Koza hafizahullah a cikin wannan shiri namu mai albarka. Maudu'in shine riƙo da mazhaba, kuma na ga tambayoyin ku ƙwarai. Alhaji Salisu, ina gaisuwa. Na ga tambayoyin ku ƙwarai da gaske, kuma insha Allah za mu bijirawa Maulana Sayyidi Imam Munir, za kuma a ji amsoshin da zai ba da akai insha Allahu tabaraka wa ta'ala. A yi ƙoƙari a yi share domin ƴan uwa su amfana da wannan gwalagwalan karatu da Maulana Sayyidi Munir zai ba mu a wannan kafa tamu ta Annahjul Hamid a daidai wannan munasaba ta murnan cika shekara guda da buɗewa.
جهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله عند الكون وقت خروجي. جليلا جميلا كاملا ومبشرا بدرك مراد العبد وقت ولوجي. جزيل نوال جابرا جامعا هدى ألوذ به في مدخلي وخروجي. جبلت بحب الهاشمي وإن دنت
مرابعه
زخرفت كل نسيجي. جفاني منامي حين يتلو
Ina godiya Sayyidi Sunusi. Ya ina maka.
بي للحبيب وعودي.
Sayyidi Malam Zakariya Badamasi Goga, ina godiya.
بأن المعلى كل علوجي.
Ragma
رجوعي من المولى لأحمد نازلا إلى الملأ الأعلى.
Fuwai buruji.
كأني بريد السر من كل ناظفا بوقت هبوطي مثل وقت عروجي. تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج. وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حبى الإحسان قبل بعيد. فمن يتعلق بالأمين محبة
Sayyidi Muhammad Awwal Zaki, barkanmu dai ya ƙoƙari.
محبته قوتي وروحي ونصرتي ودرعي الذي يبقى بدون فروجي.
Ina amsawa
محمد عبد الله سيد خلقه به تهتدي العرباء قبل زنوجي.
Sayyidi Malam Yusuf.
عليه صلاة الله ثم سلامه يوصل بالماء الخطا
Amin ya rabbi. Sayyidi Malam Bawa. Har yanzu muna dakon shigowar Maulana, ya shigo kuma sai mic ɗinsa
عليه وعلى وصحبه صلاة وتسليم
ya bai buɗe ba, shine ya koma zai sake hawowa. Ya hau sai mic ɗinsa ya zama bai buɗe ba, shine ya koma ya sake hawowa. Da haka a koda yaushe daga yanzu insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu iya samun Maulana Saidi Munir. Da haka ‘yan uwa, kamar yadda na ce, a ci gaba da yi mana share na wannan program mai albarka kafin Maulana Imam Munir ya saita sabis ɗin ya shigo, don ‘yan uwa su ci gaba da amfana da wannan shiri kai tsaye. Saidi Usman Sa'id Barkum, muwa muna tare da kai, muna godiya.
قد أراك مجيرا
بكفيك ربو الخلق ضرا وخسر
وغيرك لم يبدو لديه نقيرا. وأنت حبيب الله والملك ملكه أراك آمنا للإله
Maulana Saidi Mustapha Adinga Alkusawi, babban jagoranmu, muna gaisuwa, muna ziyara, Allah ya saka da alkhairi. Ga Maulana ya shigo.
يزيد أماني.
Alhamdulillah, alaikum salam wa rahmatullah.
Yawan Maulana, an samu ko?
Yan uwa, alhamdulillah. Ina gaskiya
ne. Ayi haƙuri, na yi ta fama kafin in samo kan matsalar.
To alhamdulillah, gashi yanzu ƴan uwa kamar yadda kuke kallo, Maulana Sayyidi Imam Munir Adam Koza ya hau yana tare da mu kai tsaye a cikin wannan shiri namu mai albarka.
ومن تحيا الشمس في السماء غريبا عرفت يا وحب رسول الله والنور وحزب الورى والمحب والولي
Kuma ga Sayyidi Imam Mustapha Adinga Alkusawi hafizahullah yana mana gaisuwa, da haka muna ziyara ƴan uwa duka sai a yi share cikin wannan
وخلت وداد المصطفى وبقي الله وسيد
topic namu mai albarka domin ƴan uwa su samu fa'idoji da wannan shiri namu zai ƙunsa.
فيها وذنبي
Na kuma ga tambayoyinku ƴan uwa da kuka turo wa Maulana Imam Munir, tambayoyi da yawa suna nan, kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu bijira ko da wasu ba su samu a yanzu ba, za mu daɗa samun wani lokaci insha Allah tabaraka wa ta'ala Maulana ya shigo ya amsa tambayoyinku da kuka turo, domin gaskiya tambayoyi ne da sun ƙayatar da ni ƙwarai da gaske, tambayoyi ne wanda ake buƙatan a ji amsoshinsu a irin wannan zamani.
والمنى
Da haka ƴan uwa yanzu kai tsaye za mu shiga cikin shirin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah, wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna da farko muna wa babban jagora maulanmu Imam Munir Adam Koza barka da haihuwa wannan tasha tamu ta Annahjul Hamid. Muna mishi barka da zuwa, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara taimako, ya ƙara dafawa, ya ƙara kiyaye mana su, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, ya ba da doguwar rayuwa cikin hidiman addini, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƴan uwa kuma muna barka da zuwa a wannan lokaci. Kamar yadda muka gabatar muku cewan tattaunawar tamu za ta yi magana ne akan riƙo da mazhaba, riƙo da mazhaba, wanda shirin namu zai ƙunshi ta'arifin mazhaba da kuma wato amfanin riƙo da mazhaba da kuma illar watsi da mazhaba da abin da hakan yake haifarwa, wato na shigar da rikici cikin addini da canja nassoshi na addini da kuma wato amsa wasu shubuhohi da ake jefawa dangane da masu riƙo da mazhaba. Duk wannan shiri namu insha Allah zai taɓo wayannan jawanib ɗin da wasu ma, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kai tsaye yanzu ƴan uwa zan haɗa mu da Maulana Imam Munir Adam Koza hafizahullah domin a fara wannan shiri kai tsaye. Maulana, ilaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Maulana Sheikh Abbas da sauran waɗanda suke tare da mu a yanzu da wanda ma za su bibiye mu nan gaba ko a Facebook ko a Twitter ko a wannan YouTube ko a audio, kowa ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم اجعلنا يا مولانا من التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة احضري لنا بهذا المحضر ولتعاطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, muna kuma sabunta godiyarmu a koyaushe cikin sabunta ni'imomin shi da yake yi mana. Daga cikin ni'imomin shi waɗanda ba za su ƙididdigu ba, kamar da Alƙur'ani ya tabbatar mana, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kullun cikin ni'imomi muke. Hasali ko mun gajiya da godewa Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imomin da ya mana.
Alhamdulillah.
Saboda haka mukan ce hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu.
Amin.
A ƙara sabunta godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala munasabar wannan platform mai albarka da wannan mu'assasa mai albarka ta Annahjul Hamid cikanta shekara guda cikin alkhairi. Allah ya ƙaro mana alkhairi da yawa.
Alhamdulillah.
Kuma mu'assasa waɗanda suke tsaye ganin ta tafi, muna yi musu fatan alkhairi, muna roƙon Allah ya saka musu da mafificin alkhairi.
Allahumma amin ya rabbi.
A cewa duk ƙoƙarin da kuke yi Maulana, duka fa ba dan amfanin kanku ba ne, dan amfanin wasu.
Allahumma amin ya rabbi, amin sayyidi. Alhamdulillah.
To wannan ya ce wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce khairun nas nasa, mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanar mutane.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Sannan wannan hidima da kuke yi cikin lamarin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna hidima manzon Allah, shi ma wata dalala ce ta siyadar ku a sayyidul qaum qadimuhum.
Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
A wannan munasaba an duba wani maudu'i mai matuƙar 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 muhimmanci, shine maganar mazahib ɗin nan.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai dai kash, an samu akasi ɗaya. A Laraba suna ta istasmantum zawaramin, wanda kuka nemi yayi tanawulin maudu'in ba wanda zai iya ba ne. So maudu'in yana amma za a ji bai gamsar ba, ba laifin maudu'in ba ne, laifin mai gabatar da maudu'in ne.
Allah akbar, Allah akbar. Allah akbar, Allah akbar.
Yana akan mazhaba abu ne da ya kamata mu san shi mu kuma kula da shi ƙwarai.
Na'am. Gaskiya ne.
Zamanin da muke ciki zamani ne da subhanallah an samu wasu mutane suna kai farmaki ga mazhabar, wanda in muka lura shi mazhaba wani ɓarayi ne na wasu malamai da suka tashi suka yi hidima a cikin maratibuddin ko maqamatuddin as-salas da muke da su, maqamul islam da maqamul iman da maqamul ihsan, waɗanda suke a maqamul islam suka mayar da hankalinsu akan wannan.
Sosai. Na'am.
Mala'ika Jibrilu ya yi mana magana, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene musulunci, sai ce al-islamu an tashhadu Allah ilaha illallah wa anni ko anna muhammadar rasulullah wa tuqima salata wa tu'tiya zakata wa tasuma ramadana wa tahujjal baita in istata ilayhi sabila.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qala sadaqta. To haka idan ka kalli abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya arrafa a matsayin musulunci, zaka iske waɗannan ayyukan ne da suke da rukunai guda biyar.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Waɗannan ababe sai malaman musulunci waɗanda suke salaful umma, waɗanda suke da shaidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khairul qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum fal amsalu bil amsali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan malamai sai aka samu wani jama'a daga cikin malamai suka ce za su yi ba da lokacinsu duka cikin bibiyar waɗannan rukunai guda biyar da yin bayani akan abin da ya kamata kowa ya sani akan su. Ake ce musu malaman fiqihu.
Gaskiya ne.
Matafiyarsu sai ake ce mata mazahaba.
Na'am.
Mazahaba kai da ji mai magana ya san kaman hanya ce, matafiya ake nufi, hanya.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Da aka yi gaba sai aka samu wasu malamai suka ce to ai Jibrilu da ya ce akhbirni anil Islami, bai kuma ce manzo Allah to sai an jima mu sauka lafiya ba, a huta lafiya, ya ƙara tambayar wani abu ce akhbirni anil iman.
Ƙwarai kuwa.
Shi imani sai kuma aqida ce, aiki ne na zuciya. Al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi aw riwaya.
Na'am.
Kuma ta cikin ziyadatu siqa ko ziyadatu siqa ko a wurin malaman mustalal hadis.
Na'am, na'am. Musallar hadis. Na'am, haka haka.
Yace hulwihi wa murrihi. To wannan abin duk gaba ɗaya ba aikin gaba, aiki ne na zuciya.
Gaskiya ne.
Sai aka samu wasu malamai suka ce to waɗancan ku da kuka ɗauki ɓarayin Islam da abin da ya kunsa za ku yi ta ijtihadin ku ciki, Allah ya saka da alkhairi, mu bari mu ɗau wani ɓarayin. Sai suka ɗauki ilimin aƙida, wanda malaman musulunci suka haɗu kaf aƙidar Ahlus sunna wal jama'a ɗa'ifa ce guda uku.
Yawwa.
Duk wanda ya samu kanshi ɗaya cikin waɗannan kuma ya yi aiki akan yadda suke bai canza ba, to Ahlus sunna wal jama'a ne. Shine imma ash'ariyya, imma maturidiyya, imma ahlul hadith, wato fahimtar Imam Ahmad ibn Hanbal.
Na'am. Gaskiya ne.
Sukan haɗu a wasu wurare, sukan rabu a wasu wurare.
Na'am.
Ba shine mawdu'in da za mu magana ba.
Na'am.
Daga nan mala'ika Jibril da ya tambaya akhbirni anil iman, manzo Allah ya bashi labari, bai ce to kuma shikenan na barka lafiya ba jama'an sahabbai sai an jima, sai ya ƙara tambayan wani akhbirni anil ihsan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce al ihsanu anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Akwai wata ishara latifiya da Shehu Tijjani yake cikin karanta hadisin nan, anta abudallaha ka annaka tarahu, sai ce fa in lam takun tarahu.
Radiyallahu anhu. Na'am.
Shi fa innahu yaraka wannan kan daman bakin maganar kenan ai, bai ce canza ba.
Shine fa. Gaskiya ne.
Daman maganar inda take kaifa tarahu fa in lam takun tarahu.
Gaskiya ne. Tarahu haka yake.
Eh, cikin karatun ne. To wannan to hanyar da za a bi A samu zuwa ga bauta wa Allah ka annaka tarahu, to sai an komo baya.
Gaskiya ne.
Waɗannan qawaidul Islam ɗin gabaki ɗaya an cika su, arkan ɗin nan. Waɗannan qawaidul iman gabaki ɗaya an cika su, an shafe zuciya, an kashe rai, fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum.
Anfusakum.
An kashe kawuna. To ai sai in ka zama babu kai ne zaka ga Allah. Lokacin da Annabi Musa ya ce, "Rabbi arini anzura ilaik," qala lan tarani walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, falamma tajalla rabbuhu jabali
Gaskiya ne. Ja'alahu dakka.
Ja'alahu dakkan wa kharra Musa. Wannan Akwai isharat latifa da yawa da malaman tasawuf suke ɗauka.
Sa'iqa.
Saboda haka ai la budda sai iza tajalla Allahu alal jabali wa ja'alahu dakkan, idan yakhirru maghshiyan anhu, kaga qatala nafsahu.
Babu shi.
To wannan ba zai yiwu ba sai an kashe kai.
Ƙwarai kuwa.
Wa kharra Musa sa'iqan, ai faqtulu anfusakum kenan.
Na'am.
To a nan dai shi ma da isharori, ba wannan ne mawdu'in mu ba. To wannan nasun sai suke ce musu dariƙa.
Na'am.
To abin da nake son kawai in hada, idan ka ɗauki ɗariƙa da mazhaba, kalmomi ne mutaradifai.
Na'am. Haka yake.
To lokacin da aka zo, zamani ya zo, sai aka fara yakan ɗariƙun sufaye. Daga fara yakan ɗariƙun sufaye, an faro daga sama ne, amma daman ƙasa aka yi. Aka zo aka zage su, aka kafirta su, aka zindiƙartar da su, shikenan sai aka ce to an gama da nan, bari mu ɗau next level. Sai aka shiga next level, aka dawo magana idan Ahlus sunna wal jama'a, aka riƙa nuna wasu, aka ce waɗannan suna shabbaha Allah da wani abu, wannan suna a ilin sufofin Allah Tabaraka wa ta'ala, suna korewa Allah sufar da ya sifanta kanshi, kaza kaza kaza.
Na'am. Ƙwarai. Sifofi.
Sai aka kirkiro wata shekara dan a cimma waɗannan manufofi guda biyu.
Ƙwarai.
Shine aka raba tauhidi gida uku, ka annahum ya yudahuna qawlan allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Ba aya bace na jakar wani ce na bata aya.
Ƙwarai kuwa.
Wato waɗannan masu raba tauhidi gida uku kaman suna kwaikwayon masu cewa Allah uku ne.
Sosai, sosai.
To amma zari'a ce cikin ruguje waɗannan ababen guda biyu kafin mu zo wannan na ukun da shine mawdu'in mu. Aka kirkiri tauhidin rububiyya dan ai sharri ga malaman tasawuf.
Sosai.
Aka kirkiri tauhidin al-asma wa sifat dan a ruguje asha'ira da maturidiyya. A koma a sifanta Allah sifar mutum kawai, a samu dan wuri akan al'arshi a dan tsugunar da shi, a ce shine ubangijin da ake bauta, haza ilahukum wa ilahu Musa.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
To wannan abubuwa sai ake amfani da waɗannan karkasa tauhidin zari'a zuwa ga waɗancan ababen da ake so. To bayan nan yanzu shi ma mazhaba sai aka duro kan shi
Ƙwarai.
da wani tunani na cewa wai malaman mazhaba suna saba wa hadisi. To za mu zo kan wannan maganar.
Ƙwarai. Na'am.
Eh, suna barin wai sahihin hadisi, hadisi ya inganta daga annabi, amma sai ga mazhaba ya saba wannan hadisin.
Ƙwarai kuwa. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ai jahilci ne.
Sosai kuwa.
To zan zo kan wannan, abini bashin wannan maganar.
Na'am. Na'am Maulana.
Da maganan da suke yawan al-imamu Abu Hanifa yana cewa idza sahha hadithu fa huwa mazhabi, amma ya hadisi ya inganta aiki kaza, amma kuma gashi kuma an bari ba a yi.
Yawwa.
Shi ma abini bashin wannan, ko na manta tuna.
Ƙwarai. Na'am Maulana.
Sannan maganan al-imamu Maliku, Allah ya kara masa yadda, da yake cewa kullu kalamin yu'khadhu wa yurad illa kalamu sahibi hadha al-maqam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ƙwarai.
Shi ma sai a ce wai za a yi Imamu Maliku farmaki da shi kaza kaza kaza. Da maganan al-Imam Ibn Hanbal da yake cewa kar ku ansa daga ni, ku ansa daga inda ni ma nake ansa.
Ƙwarai kuwa.
Duk za mu yi magana wannan shubuha din da ake yaɗawa zari'atan zuwa ga wannan abin da ake son magana akai.
Na'am. Na'am.
To amma da farko, menene mazhaba?
Na'am.
A takaicen takaitawa kawai, mazhaba shine wani hanya ko wata fahimta ko wasu ƙa'idoji da wani malami ya sa domin ya yi istinbaɗin hukunci zuwa ga isa ga wata matsalar da ba a samu nasi sarihi a kanta ba. Ya danganta da asalolan da malaman suka sanya suke ganin za su iya kula da wannan ya koma asali cikin amsan hukunci, wannan kuma ya zama ƙa'ida. Mun sa akwai bambanci tsakanin asali, akwai bambanci tsakanin ƙa'ida.
Na'am.
To waɗannan a taƙaice shine mazhaba.
Gaskiya ne.
Waɗannan malaman kowa da abin da ya ɗauka a matsayin asali daga cikin asalolin mazhabar shi, sukan haɗu sukan rabu. Misali, a ce abin da ya shafi Ƙur'ani da sunna.
Na'am.
Wannan ba wanda suka rabu a cikinsu, dukkan sun yi ittifaki akan asaloli ne daga inda ake cire hukunci.
Ƙwarai.
Da ijma'i, ma wajen kiyasi suna iya rabuwa.
Ƙwarai.
Sannan suna da wasu asaloli kamar waɗanda ma suke keɓanta da shi wanda wasunsu, kamar misalin amal ahlul Madinati wanda Imamu Maliku yake keɓanta da shi akan sauran mazhabobi, kaman amalur rawi wanda Imamu Abu Hanifa ke keɓanta da shi akan sauran malaman mazhaba da sauran ire-iren waɗannan dai.
Na'am.
Duka al'ummar musulmi ya kamata mu san cewa duk idan ka ji malamin mazhaba ya zo ya yi wani abu an ce wannan mazhabar wane ne, ijtihadin shi ne, to a cikin abin da ba nasi ne.
Gaskiya ne.
Dan suna da wata faɗa ƙa'ida shahararriya, suna cewa la ijtihada ma'a wujudin nas. Idan an samu nassi to ba ijtihadi kuma.
Na'am.
To a nan shi ma ya kamata ku fahimta. Nassi ya kamata kowane ɗalibin ilimi ya san terminologies tukuna na kowane ɓangaren ilimi. Rishin sanin mustalahat ɗin nan shi yake jefa da yawa daga cikin yan bani na iya cikin rigima.
Sosai kuwa.
A ce lajtihada ma'a wujudin nassi. To ai mun samu hadisi kuma ya inganta, ya zama nassi. Gafata nassi kai a wane ɓangare ka ɗauke shi, wani mustalah ne ka bashi?
Yawwa.
Mustalah na nassi a wurin malaman usulul fiqh, wanda kuma shine asalin mas'alolin fiqh gabaki ɗaya. Ya sha bamban da abin da ka fahimta a nassi a wani karatun ka na daban. Malamin usul fiqh idan yake maka nassi, yana nufin dukkan wata magana da ta zo a Qur'ani ko a hadisi ba ta yi harshen damo ba. La tahtamilu illa wajhan wahidan. Ba ta ɗaukan fuskar da ta wuce ɗaya. Babu ihtimali a cikinta.
Na'am.
Wannan shi ake cewa yanzu kamar in aka zo aka ce maka qul huwallahu ahad. Nassi ne. Wannan ba wani ihtimali, ba wani ijtihadi a cikin wannan maganar. Ya zama nassi. Malamai sukan ce misali ayar take magana akan wanda ya tamattu'i ga wanda ba mazaunin Makka ba. Fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum.
Idza raja'tum. Na'am.
Asharatun kamila ko?
Kamila.
Haka ne ko? To Anan tilka asharatun kamila shine nassi.
haka yake.
Amma Qur'ani da ya zo ya ce fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum, sai yayi shiru, to a nan malamai za su yi ijtihadi. Shin fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum a zabi aka baka ko kuma goma ake nufi? Za a yi gardama.
Ƙwarai.
Saboda dalili sai a ce a'a, wannan ayar abin da take nufi idan kai tamattu'i to kana da zaɓin ɗaya cikin biyu. Idan a ayyamul hajji ne ka yi azumi uku shi kenan, amma in ka ƙi yin wannan ukun ka bari sai ka koma gida to bakwai za ka yi. Akwai wanda ya ce ba, akwai wanda ya ce soke wannan ma'anar?
Ina.
Amma ya ce tilka asharatun kamila, sai aka gane ka hada ukun da bakwai ake nufi. To wannan tilka asharatun kamila ta zama nassi. To amma ba wani malami da ya zo ya ce a'a ana nufin uku a haji zaɓi ne, in baka yi ba in ka dawo gida ka yi bakwai, babu wannan. Kada ba a kawo tilka asharatun kamila ba, to da ya zama wannan malaman fiqhu za su zo su yi ƙoƙari su yi
suna da mashiga a gurin. Na'am.
Suna da mashiga a wurin. To a nan ya kamata mu sani duk abin da ka ji malamin fiqhu mai mazhaba ya yi magana a kai, to ba nassi ba ne sarihi. Magana ce wadda take tahtamil wa tahtamil. In ku haka ne, to dole za a ɗauka kaza ne ake nufi ko kaza. Dukkan mu dai muna da sani akan hadisin man kana minkum sami'an wa muti'an fala yusalliyanna al-asra illa fi bani
Quraiza. Na'am.
Kaga illa fi bani Quraiza, fala yusalliyanna al-asra illa fi bani Quraiza, ya hatamil ana buƙatar ku gaggawa ne, kamar yadda wasu suka ɗauki wannan ma'anar. Wa ya hatamil ana nufin ko za ku kai gobe sai kun je can.
Sai kun je.
Amma akwai wanda zai ce ga yanda annabin yake nufi. Wanda ya ɗauki wannan ma'anar gaskiyan shi, wanda ya ɗauki wata gaskiyar shi, kuma duka suka rabu, kowa ya ɗauki abin da ya ɗauka, da suka dawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gaya masa, ba yawa inkari.
Bai wa kowa inkari ba.
Ƙwarai kuwa.
Ishara zuwa ga cewa ashe duk abin da bai zama nasi sarihi ba, kuna daman ku yi ijtihadi a ciki. Kuna to dukkan masail fiqhiyya ijtihadi ne.
Gaskiya ne.
Shi ya sanya ma suke aje su a matsayin zannu ba a matsayin ilmu ba.
Na'am.
Malamai suna diba ta'arifin da ake wa alfiqh, sai su ce to gaskiya wannan ta'arifin akwai abin da za a iya kamawa a ciki, za a iya yin naƙadi.
Na'am.
Saboda sun ce al-ilmu bil ahkami shar'iyyatil amaliyya al-muktasab min adillati at-tafsiliyya shine ta'arifin fiqh.
Ƙwarai kuwa.
Duk malamai suka ce dan me za ku ce al-ilmu? Ai ba al-ilmu ba ne, azzannu ne.
Na'am.
Saboda kama mun san maratib na ilm, maratib ne kaman guda biyar. Akwai al-ilm wanda a shi baya ɗaukar yadda aka sifanta wannan ashai ɗin haka
Na'am. Na'am.
yake, baya saɓawa sam.
Na'am.
Akwai azzannu, shine mataki na biyu.
Na'am.
Shi babu yaƙini akan shi, amma ƙarfin ƙara'in yana iya sanyawa ya zama duk da dai ba haka aka ba a tabbatar haka ake nufi ba, amma dai dalilai suna nuna lalle hakan ma ake nufi, shine zannu.
Na'am. Na'am.
Ƙasa da shi sai aka samu a shakku, shine wanda a yuyuwa da rashin yuyuwa suka yi daidaito. Ƙasa da shi aka samu alwahamu, ƙasa da shi sai aka samu aljahalu.
Na'am.
Su ne wannan maratib ɗin. To dukkan masail fiqhiyya zannu ne.
Na'am.
To aka ce masu ta'arifin shi da suka ce al-ilmu bil ahkami shar'iyya al-amaliyya, ko me yasa suka ce al-ilmu?
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai aka ce saboda ƙarfin dilalar da ƙara'in ɗin ne ya sanya ake ganin ko an hukunta shi da matsayin al'ilmu ba a yi laifi ba, amma zannu ne.
Na'am. Na'am.
Fiqihu baiwa ce da Allah yake ba da ta.
Gaskiya ne.
Dan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini.
Sallallahu alaihi wasallam. Yufaqihu bi.
Wani abu da yawa da waɗanda suke ganin wai za a aje ilimin fiqihu hadisi ya wadatar. Ai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana malamin hadisi daban, malamin fiqihu daban, ko ba dole ba ne malamin hadisi ya zama malamin fiqihu.
Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Sosai kuwa.
Dalili hadisin nadarallahu mri'an sami'a maqalati fawa'aha wa addaha kama sami'ta kama sami'aha.
Kama sami'aha.
Yace wa rubba hamil fiqihin ila man huwa afqahu minhu.
Afqahu min.
Yace wa rubba hamil fiqi hamilu hamilu hadisin lam yakun min laysa wa rubba hamilu ilmin laysa bi faqih. Yace da yawa zaka riko hadisin manzon Allah, shi yasa ya ce sharɗin kawai in ka riko hadisi na ka kiyaye shi, in zaka faɗe shi ka faɗe shi daidai yadda na faɗa, kar ka canja.
Na'am.
Akwai yiwuwar wanda zaka faɗawa in baka canja ba, baka haɗa da komai ba, zai fahimci abu da yawa da kai da ka riko hadisin ka faɗa mar ma kai baka fahimta ba. Wa rubba hamilu ilmin ila man huwa afqaha minhu.
Sosai. Fiqihin.
Da yawa ana samu. So da haka ake malamin hadisi daban, malamin fiqhu dan ko ba dole ba ne malamin hadisi ya zo malamin fiqhu.
Sosai.
Ya sanya al-Amash a malamin Abu Hanifa ne.
Na'am.
An taɓa yi masa tambaya akan wata matsala ta fiqhu. Yayi shiru bai da wannan amsar. Sai Abu Hanifa ce zai ba da amsa. Ya zo yayi bayanin amsa, ya ta bayanin amsa, sai ce da ya gama sai malamin ya tambaye shi ce na ka samu wannan amsar da Allah? Sai ce daga hadisan da ka karantar da ni, hadisi kaza na fahimci kaza a cikin shi zai yi daidai da wannan amsar. Hadisi kaza na fahimci.
Allah akbar.
A nan sai ya faɗi wata ma'ana, wata magana shi mashahuriya. Sai yake cewa malaman nan ku malaman fiqihun nan, mu da ku kamar kemis ne da likita.
Allah akbar.
Mu ne masu chemist, ku ne likitoci. Mu za mu ɗau maganin mu bayar, amma ya za a sha, wani magani zai dace da cuta kaza, wani magani zai dace da cuta kaza, ya ka'ida shan shi yake, ku kuka sani, mu dai muna riƙe da magunguna. Saboda haka malaman hadisi kenan.
Gaskiya ne.
A mai Umdatul Qari, sharhin Bukhari, akwai wasu wurare a cikin sharhin da yawa Bukhari waɗanda tare fa da ƙosawar Imamul Bukhari da kaiwar shi matuƙa a cikin ilimin hadisi, amma akwai wasu wurare da yake zowa In yana sharhin sai ya nuna to akwai fa wata baiwa mai girma da Allah ke bayi, ba kuma lallai dole ba ne abin da ya ba wancan sai ya ba wannan.
Na'am.
Al-Imam Bukhari da kai washi matuƙa cikin ilimin hadisi yana da raunin, ko ba zan ce yana da rauni ba, haka ya kamata in ce ba, amma akwai inda malaman fikihu suke dan kama shi sai su fahimci nan din ba takhasus din shi ba ne. Duk da fikihun Bukhari a hadisi fikihu ne mai abun mamaki ƙwarai, yana daga abin da ya sa littafin Imam Bukhari ya gagari ɗalibai sai malamai, saboda shi ba gundarin hadisi ya riƙa kawo ba, da fikihu a ciki.
Gaskiya ne. Ƙwarai ƙwarai.
To amma akwai guraren da shi ya riƙa yi masa dan ta'akkub haka ko?
Na'am.
Saboda wannan fannin nasu ne.
Gaskiya ne.
To da haka wannan dai a taƙaice shine ma'anu a ayyukan malaman fikihu, suna yin ƙoƙari su ciri wata mas'ala a cikin wani abin da nassi sarihi bai zo akai ba, sai su diba dalilai da yawa, dalili kaza da dalili kaza da dalili kaza. Yanzu Qur'ani idan suka kalli aya suna duba abubuwa da yawa kafin su isa zuwa ga hukunci.
Ƙwarai.
Malamin fikihu ba wai subuti qat'iyyatu subut kawai yake buƙata wajen aikin shi ba. Qat'iyyatu subut misali a cikin sunna malaman hadisi ne ya dama, shi yasa suka yi ta bibiya, suka yi ta bibiya, suka yi ta sa sharuɗa masu wahala duka dan su tabbatar wannan maganar ta tabbata annabi ya faɗa ko bai faɗa ba. In sun yi wannan sun gama aikin su.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma malamin fikihu bayan ka tabbatar masa annabi ya faɗa, ya tabbata ka iya subuti ne wannan zancen ko, to yana buƙatar kala kuma dan shi hukunci zai yi, dan shi yanzu likita ne ba mai kemis ba ne.
Sosai.
Wannan maganin an tabbatar ingantacce ne, kamfani ingantacce ya yi shi, bai yi expire ba, an aje shi yadda ya kamata, a aje shi a mahallan da ya kamata, ya inganta. Amma ya dace da mai wani irin cuta, ba ruwan mai kemis. Nawa zai sha, a wani kwanuka, tsakanin awa nawa da nawa, ba ruwan mai kemis. Shi dai yanzu ka da in yake subuta yake buƙata, maganin shi ya inganta. Ma a shayar da marar lafiya yanzu kuma sai likita. To bayan magani ya inganta, mai kemis ya tabbatar, mun yi aiki tare da mai kemis, yanzu ni likita kuma zan fara aiki na.
Ƙwarai.
Wannan maganin ya dace da cuta iri kaza? Eh, ya dace. To ya ya kamata a sha? Gwargwadon nawa, lokaci nawa zuwa ga nawa? Malam fiqh kenan, shine ake cewa dilala.
Na'am.
To idan ya zama qada'iyyin subuti, qada'iyyin dilala, likita ya gama, ba shi da wani sauran aiki. Amma idan akwai, saboda haka shi malamin usul fiqi, dole malamin fiqi na buƙatar dilala bayan thubut. Shi ya sanya hatta Qur'ani, ai Qur'ani ai qada'iyyin subuti ne.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Amma dilalar sai ga malamin fiqh ya kalli aya sai ce to wannan ayar ma'ananta kaza ne, wani kuma sai zai dawo ce a'a, ma'ananta kaza ne. Yanzu misali, akwai saɓani tsakanin malaman mazhaba akan mace mai idda.
Sosai. Ƙwarai.
Za ta yi jini uku ne ko tsarki uku?
Tsarki uku.
Wasu suka tafi akan cewa alƙur'u jini ne.
Ƙwarai.
So da haka jini uku ne ba tsarki uku ba. So da haka idan miji ya sake ta, da ta ga jini yanzu sai ta yi tsarki, ta ga na biyu sai ta yi tsarki, tana ganin na uku ba sai ta yi tsarki ba, ya ɗaura aure. Jini uku ake buƙata.
Ƙwarai.
Imam Malik ya ce a'a, wannan ƙur'u ɗin tsarki ne ba jini ba ne. So da haka mazhabar shi ko ta ga wannan jinin ba a ɗaura aure ba sai sai ta yi tsarki.
An yi tsarki.
Amma kuma saboda mura'atul khilafi sai ce to amma kuma tana shiga jini na uku mijinta ba ya mai da ta ba kuma.
Ƙwarai.
Saboda kila yanzu kuma ƙur'u ɗin yana nufin jini, tunda ta yi na uku ta nesanta da mijinta, yanzu ba zai mai da ta ba, amma nan gaba zai aure ta ba sai ta yi tsarki.
Ƙwarai.
To sai misali suka duba menene dalilin kowa.
Na'am.
Qur'ani ya ce salasatu qur'in ko salasatu qur'in. Imam Malik to mu kalli salasatu qur'in, sai mu diba ka'idar al'adad wal ma'dud. Kaga a nan dole sai larabci ma ya shigo.
Wal ma'dud. Sosai kuwa.
Idan adadi ya kasance daga 1 zuwa 9 ko zuwa 10, yukhalifu al-adadul ma'duda. Saboda haka salasatu qur'in ko
Na'am.
salasatu rijalin ko misali me muka fahimta a nan?
Sosai.
Abinda Al-ma'adud din muzakkar ne.
Ma'adudi muzakkari ne. Haka yake.
To da Allah, a tuhur da alhaidu, wanne ne muzakkar, wanne ne mu'annas? Duk sai suka kalli wannan.
Ƙwarai.
Da za a maganan al-ma'adud din mu'annas ne, sai a ce salasu qur'in.
Sosai kuwa.
Ko?
Sosai kuwa, ma'adud ya zama mu'annas kenan.
Wannan ma'adud ya zama mu'annas, amma tunda aka sa adad din ya zama muzakkar, to ma'adud din mu'annas.
Ƙwarai kuwa.
In aka sa ma'adud adad ya zama mu'annas, ma'adud din muzakkar.
Ƙwarai. Haka yake.
Duk suna kallon irin waɗannan kafin su isa zuwa ga hukunci. So da haka malamin usulul fiqh, lokacin da ka tabbatar masa da subutin kada'iyyar subutin wannan nassin, to yanzu fa zai fara aiki, dilala shi zai nema.
Na'am.
To da haka abubuwa da yawa yake buƙata. Daga ciki dole dole zai buƙaci larabci.
Ƙwarai.
To daga nan akwai waɗannan abubuwan da suke taruwa a waɗannan fannonin nasu, shi yake bayuwa zuwa ga kaji wani lokaci sun yi wata fatawa kila ta saba wa hadisi. Kila ma zahirin ayan nan da kake kallo, sai wani malami sai ya tafi akan saɓanin wannan. Ai alat ɗin da yake buƙata waɗanda ya haɗa kafin ya isa zuwa ga hukuncin suna da yawa. Da an barka a wani wuri, to an gama da kai.
Gaskiya. Sosai kuwa.
Zan yi wani misali.
Na'am.
A inda nake gane haɗarin mutumin da bai, wato in aka zo ana karatu a usulul fiqhi, duk fannin da aka barka wanda baka san shi ba, da an shiga ciki sai ka ji kamar ana wani yare ne ba da yaren da kake ji ba.
Sosai kuwa.
Ina karatun Jam'ul Jawami
Na'am.
da Maulana Prof.
Na'am.
Yana
Hafizahullah.
Muna firo lokaci da al-Imam Sheikh Mustapha Yusuf Adinga, sai nake bashi labari, nace akramaka Allah, Jam'ul Jawami'in nan akwai inda yake bani wahala, amma abin da yasa nake jin wahalar wurin saboda ya ana shiga ɓangaren daban da ilimi akan shi, shine ilmul mantiq.
Na'am. Na'am.
Wasu lokuta yakan kawo masail waɗanda sun shafi ilmul mantiq, ni ko ban da background mai kyau a ilmul mantiq.
Na'am. Logic.
Sai nake ce Malam Mustapha, da zarar an shigo wurin sai in ji an aje ni, ban fahimci komai ba. Nace saboda haka yanzu yana cikin ajanda ta muhimmata na dole in san ilmul mantiq. Wato wannan ina ba da misali da cewa waɗannan malaman ilmoman da suka tara, suka camiya, suka tankaɗe kafin su fitar da natijar, ilmomi ne da yawa.
Na'am. Sosai.
So duk inda kake da rauni wuri ɗaya, to an barka a wannan wurin, kuma za a iya yin hukunci ta wannan kafar baka sani ba.
Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
So musamman yanzu waɗanda suke zuwa suna cewa surutuwai akan malaman fiqhu, malaman mazhaba suna saba wa sarihin hadisi ko na makamancin haka, dan Allah buƙatun da ake da shi cikin ilmomin da ake buƙata kafin a yi istinbadin hukunci nawa ne ake buƙata? Su yanzu masu musu martanin nawa suka sani?
Yawwa.
So da haka ashe daga nan abubuwa da yawa suke rikice musu.
Sosai.
To wannan dai yana daga abin da zan ɗan yi magana kaɗan akan mazhaba. To mu koma kan maudu'in muhimmancin riko da mazhaba ko?
Na'am. Yawwa, na'am, sosai.
To tunda muhimmancin, tunda na ɗan yi wannan gabatarwar kaɗan.
Na'am.
To zuwa yanzu me muka fahimta muhimmancin riko da mazhaba? Abinda muka fahimta shine ba dan da waɗannan malaman ba da suka haɗa waɗannan mabambantan ilmoman suka tace suka isa zuwa ga wannan natijar. To da abin a hannunmu aka bari, kwama talar yawa za ta yi, harigidan yawa zai yi.
Subhanallah.
Amma Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya sanya waɗannan malaman suka zo suka riga suka tace, suka gyara, suka yi komai, suka ce amshi. Aka kalla ƙaramin misalin da zan ba da a kan muhimmancin riko da mazhaba wannan zamanin.
Na'am.
Bari in ba da misali.
Na'am.
Aka kalla a wuri na da a wurinka da duk wanda yake arewacin Najeriya, masara abinci ce ko ba abinci ba?
Abinci ce sosai kuwa.
Alhamdulillah. Ni sai wani ya zo, aka kalla zan misali da kai, afwan.
Na'am.
Sai wani ya zo ya baka tuwon masara.
Na'am.
Bayan an tuwanta shi, an gyara, an yi miya, an yi komai, sai ya baka. Abin da ya baka asalin shi tuwo ne, asalin shi masara ne, haka ne?
Na'am. Na'am, sosai.
Amma bai baka shi a masarancen shi ba. Ni da ya zo ya miƙo min sai na ce dan me? Ni masarar da ka sarrafa ta koma wannan, ni ma ita nake buƙata.
To amma matsalar ban ne da injin nika, ban san kuma inda ake yi nika ba. Amma sai na anshi masara na ki ansa tuwo. Amma ban da injin nika. Ban da kayan cefa ne kwata-kwata, ban san ko inda ake samuwa ba. Amma dai ga masara garam, ya na yi magana ya bani. Na ce ban san tuwon, ni masara nake so, ya bani. To aka rawa kalla, abin da zai faru shine zaka kwana a koshe, in kwana da yunwa.
Haka yake, la shakka.
To abin da ya faru shine ga Qur'ani a hannunmu kamar masara kenan, shine asali. Amma hukunce-hukuncen da ke cikin Qur'anin, menene damun muradinmu da Qur'ani? Isar da mu zuwa ga hukunce-hukuncen addininmu da rayuwarmu. To malamai waɗanda suke da injin niƙa sun niƙa mana, masu rariya sun tankaɗe, masu tukunya sun zuba, masu icce sun kawo an haɗa wuta, masu kayan miya sun kawo an gyara an ba mu tuwo. Sai muka ce ba mu gode muku ba, ku ba mu masara, ku bar mu da masaran mu kawai, amma ba mu da injin niƙa, ba mu da tukunya, ba mu da rariyar tankaɗe, ba mu da kayan miya, mun zalunci kanmu. To yanzu duk masu cewa a bar mana Ƙur'anin nan da hadisin nan kawai, wato a ba mu masarar da ruwan dafa tuwon kenan. Amma sauran ala ɗin da za ta murza mana wannan masarar da ruwan nan su mai da su zama abincin da za mu ci mu rayu, ban mu da su, ko mun iya da waɗanda suka sarrafa tuwon suka ba mu a tuwance mu ansa daga hannunsu. Yanzu wannan ba wauta a ciki?
Akwai ta ƙwarai kuwa.
Wannan shine zahirin abin da yake faruwa yanzu da masu yakar mazhaba. Duk rashin ladabin mai zagin malaman mazhaba yanzu da masu ganin cewa ba dole ba ne. Abinda al-Imam Malik ya isu da shi, ya isu gare shi na hadisai. Waɗannan zamanin nan zan ce ma yanzu ba ɗaya ba ɗaya da ya kai wannan. Ba ɗaya.
Sosai.
Ilimin da yake da shi na larabci ba ɗaya da ya kai wannan wurin.
Gaskiya ne.
Sanin shi da sunnar manzon Allah ba ɗaya da ya kai wannan wurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sanin shi da ma'anonin Alqur'ani ba ɗaya da ya kai wannan wurin.
Sosai.
Sanin shi da ahwalin rijal na marwaita hadisi ba ɗaya da ya kai wannan wurin. Sanin shi da al-ilal khafiyya na hadisi ba ɗaya da ya kai wannan wurin.
Da gaske, da gaske.
Ya isu zuwa ga hukunci ya ce to kaza. Sannan a duk da zan iso wannan wurin, amma zan yi ɗan magana akan shi sama sama.
Na'am.
Al-Imamu Malik yana da wata kalma da yake faɗa na cewa al'amalu athbatu min al-hadith. Da iske aiki da tabi'ai suke yi, saboda shi almajirin tabi'ai ne. Mun sani cikin tarihin al-Imam Malik ana cewa yayi karatu wurin malamai aƙalla 900. Amma 300 daga cikin su tabi'ai ne waɗanda suka ansa daga hannun sahabbai.
Hannun sahabbai. Na'am.
Hannun sahabbai. So da ya iske tabi'ai da yawa. Tabi'an nan su suka ansa a hannun sahabbai kuma a garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka yau zaka zo ka faɗa masa hadisi, ka faɗi ingancin wannan hadisin. Idan ya ga aikin mutanen Madina ya saba da wannan hadisin, yana bar maka hadisin.
Ƙwarai.
Musamman idan yana daga cikin akhbar al-ahad, ba mutawatiri ba ne.
Sosai.
Idan khabarul wahidi ne, sai ya ga ya saba da aikin mutanen Madina, zai aje.
Ƙwarai.
Saboda yana ɗauka aikin mutanen Madina tawaturi ne. Wancan kuma khabarul wahid ne.
Gaskiya ne.
So irin wannan, so da haka ina so in ce maka, ko da yanzu ka samu hadisin ya inganta, baka samu malaman da zaka kalla ka kalli aikinsa a matsayin fassara wannan hadisin ba. In sun saba ka aje hadisin, in ba saba ba ka bi hadisin, baka da su. To shi yana da su, almajiran sahabban manzon Allah.
Ƙwarai kuwa, sallallahu alaihi wasallam.
Sannan tsoron Allahn su na tabbata da shaidar hadisin manzon Allah, dan su suna cikin khairul quruni, karnin ma na farkon suke ciki. Saboda haka ba zai yi ba a ce kai yanzu kai kake da tsoron Allah ba za ka iya barin hadisin manzon Allah ka bi son zuciya ba, masu ba su da wannan, za su iya barin hadisin manzon Allah su bi son zuciya, kai ba za ka iya ba. Tsoron Allah su ma yafi naka.
Sosai kuwa.
Saboda haka barin da suka wa hadisin ba dan son zuciya ba ne. Kai ne ma yanzu in ka bar hadisi za mu zargi son zuciya.
Ƙwarai.
Amma su ba zargin son zuciya saboda suna cikin khairul quruni. Na biyu kenan. Na uku, abin da yake ba ni mamaki, sai a ce wai za a bar mazhaba a koma salaf. Abun mamaki, Allah, su waye salaf ɗin nan?
Eh, salaf.
Ittifaqan malaman musulunci sun ce salaf su ne waɗanda suka rayu a waɗannan alqurunu salasatul mufaddala ittifaqan.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Duk wanda ya zo cikin alqurunu salasatul mufaddala na cikin salaf.
Sosai.
Amma akwai saɓani, wanda ya zo a ƙarni na huɗu da ƙarni na biyar shi ma yana ciki ko baya ciki, wannan an yi saɓani, wasu sun ce yana ciki, wasu sun ce baya ciki.
Amma ittifaqan, ko in ce ijma'an, duk wanda ya zo bayan ƙarni na biyar shi ko baya cikin salaf.
Ƙwarai.
To da Allah, Imamu Malik a ƙarni na nawa ya zo? An haife shi ƙarni na ɗaya, ya rasu a ƙarni na biyu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa. Al-Imamu Abu Hanifa ya rayu a ƙarnin farko.
To.
Al-Imamu Shafi'i haka, ya an haife shi ƙarni na farko, ya rasu ƙarni na biyu, ko ƙarni na biyu aka haife shi ya rasu ƙarni na uku. Haka Imam Ahmad bin Hanbal. Dukkan su ba wanda ya fita daga cikin salaf. To wannan da'awar ta a bar zancen su a koma salaf, ita kuma yaushe ta zo? Ita ma ta shekara 1100?
Karni na bakwai ake so a dawo.
To karni na bakwai, to dan Allah aka rauka Allah, da waɗannan da waɗancan, to su waye salaf din matukunna?
To shine ai.
Malaman mazhaba su ne salaf. So da kashe da an salafiya, mu ne dai salafiyan har wa yau.
Haka yake wallahi, haka yake.
Ahlus sunna wal jama'a, mu ne dai ahlus sunna wal jama'a har wa yau.
Haka zancen yake wallahi.
Amma hijacking na mutane dan me? Saboda ba a bin abun da tatabbu'i da im'anin nazar. Sai a yi ta abu kawai. Yanzu misali, yanzu da awi kazu ba sun yawa.
Sun yawa ƙwarai.
Kowa ya fito ce ni ne kaza, kowa ya fito ce ni ne kaza. Amma yanzu in bi Imamu Malik, wanda aka haifa karni na ɗaya, ya rasu karni na biyu, kafin ma ya kai tsakiya, kan ya kai tsakiya ko?
Kwarai, ƙwarai kuwa.
To sai na bi shi, sai ka ce ban bi salaf ba, amma sai ka bi Ibnu Taymiyya.
Yawa.
Wai ni da nabi Imamu Malik dan karni na ɗaya zuwa na biyu ba salaf ba ne, amma wanda bi Ibnu Taymiyya dan karni na shida zuwa na bakwai shine salaf.
Tilka iza ne salaf.
Tilka iza
Ba shakka sosai.
To so da izar ashe ko salaf din ake magana, ni na rasa wajen Allah su waye salaf din da ake cewa wai a bar magana Imam Malik a koma maganar salaf. To su waye salaf din?
Eh, shine Maulana Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu yake ce musu as-salafiyyal mu'asira.
Alhamdulillah, as-salafiyatul mu'asira ba?
Ai haka Maulana yake faɗa radiyallahu anhu.
Ya kasu kenan, an ce as-salafiyya sai an ƙara da al-mu'asira. Kamar yadda yawan faɗa ɗan uwa cewa idan an ce sunna, sunnar Ibnu Taymiyyah ce ake kira zuwa gare ta, as-sunnatu nabawiyya kai. To haka su ma na as-salafiyatul mu'asira, amma as-salafiyatul mutlaqa ai itlaqin salaf mu ne mu muke mu waɗannan salaf.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
So da haka wannan kenan. Abu na gaba da zan tafi zuwa gare shi, dan ban san kila ko akwai tambayoyi ba.
Na'am, akwai.
A mukalli mustalah ɗin malamai da suke cewa iza sahal hadithu fa huwa mazhabi.
Mazhabi, na'am.
Idan hadisi ya inganta, wannan kauli ne mashahuri na al-Imam Abu Hanifata An-Nu'man, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Idan hadisi ya inganta to shine mazhabata. Waɗannan mutanen suna ɗaukar mustalah ɗin malaman hadisi sai su je su kai shi gidan malaman usul fiqh, kuma su ce dole sai ya zauna. Ai ba gidan shi ba ne.
Yawwa.
Mustalah ɗin as-sihha inda ulama'il hadith laysa hiya siha inda ulama'il usul fiqh.
Gaskiya ne.
Siha a wurin malamin usul fiqh, kamar yadda na faɗa ɗazu, ta bi bayan dilala. Bayan thubuti dole sai ya buƙaci dilala.
Ƙwarai.
Sannan cewar da suke malaman fiqhun nan suna barin hadisi ingantacce na manzon Allah, ingantacce na manzon Allah akan wani fahimtar su daban. Sai mu ce to ai da kun yi karatu za ku iske ai ba yanzu aka ba su suka fara barin hadisin da ya inganta annabi ya faɗa ba saboda wani dalili. Dalilan da suka sa a bar hadisi sahihi suna da yawa.
Ƙwarai.
Amma bari mu koma zamanin sahabbai mu ga su ma sun taɓa barin hadisi saboda wani dalili. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
An yi masa maganar al-mutallaqa al-mabtuta, kamar wanda aka yi wa saki uku misali, ba za a ciyar da ita ba, za a bata wurin zama ba.
Na'am.
Sai ce wallahi bai yadda ba. Sai aka samu Fadimatu bintu Qaisin, Allah ya ƙara mata yadda, ta faɗa ma Sayyidina Umar da kanta, ta ce wallahi ni annabi ya faɗawa lokacin da mijina sake ni.
Sosai.
Kaga mukalli siha a wurin malaman hadisi. Ai da mun siha a wurin malaman hadisi shine na farko ittisalu sanad.
Haka yake.
Da Allah, ita da tace annabi ya faɗa mata, ba a samu ittisalu sanad ba?
Akwai, sahabiya ce.
Sahabiya ce. Kaga ita an huta da wani hadisana hadisana ni ya faɗawa.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa.
Anan akwai kokonto cikin sihhatu ittisali sanad?
Babu.
Babu ko? Na biyu sai su ce adalatin rawi.
Babu. Ƙwarai.
Da Allah, duk malaman hadisi sun taba auna sahabi?
As-sahabatu kullum. A'a, ba a auna.
Ana maganan adala ne daga kan wanda ya amsa daga hannun sahabi, shi ba sahabi ba, abin da yo baya.
Ba shakka.
Haka ne, amma sahabi fa, duk hadisin da ya kai kan sahabi kan jawazal kan tsarata.
Ba a auna. Ƙwarai kuwa.
Fatimatu binti Qais ita mice ce?
Sahabiya ce.
Aka rauka Allah a shuruɗu siha a wurin malaman hadisi, mi yarge hadisin sahabiya Fatimatu binti Qais?
Shikenan, ai magana ta ƙare.
To sai ta ce wa Sayyidina Umar, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mijina ya aiko min saki cikon na uku, sai ya aiko min da wani ɗan abinci, ɗan dabino, sai na ce a mayar mas, wannan ya mun kaɗan, ba zai ishe ni ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta zo ta wa manzan Allah ƙara. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to ai da baki da haƙƙin ciyar da ke. Hadisin yana a Muslim.
Ƙwarai kuwa.
Yace baki da haƙƙin ya ciyar da ke. Da aka faɗa ma Sayyidina Umar haka, kaga hadisi sahihi fa kenan. Bari mu akwai wasu dalilai da yake sa a bar hadisi ko da ya inganta ko babu.
Sosai kuwa.
Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, sai ya faɗi wata magana shi mashahuri, Muslim ya ruwaice ta.
Amin. Ƙwarai kuwa.
Yace ma kunna linatruka kalama rabbina wa sunnata nabiyyina liqauli imra'atin la nadari a hafizat am nasiyat.
Ƙwarai kuwa.
Yace a haba da Allah, ta ya za mu bar zancen Ubangijinmu, mu bar sunnar annabinmu kawai saboda zancen wata matar ma da ba mu da tabbas abin da ta faɗa mana, shin ta kiyaye shi haka yake ko ta manta?
Ta manta.
Idan muka lura a nan,
Na'am.
sai na Umar yana so ya bar wannan hadisin tare da duk malaman hadisi fa ba za su yi shakkun shi ba, tun da dai an samu ittisali sanad ta tabbatar annabi ne ya faɗa mata. An samu adalatin rawi saboda sahabiya ce.
Ƙwarai kuwa. Sahabiya ce. Ƙwarai kuwa.
Ita wannan ba ta buƙatar kowane gwaji. Amma me yake so ya nuna mana? Akwai wani asali da sai na Umar ya tafi akan shi daga ayan Alqur'ani.
Na'am.
Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li iddatihinna ko wa asil ko wattaqullaha rabbakum wala tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina ko wala tukhrijuhunna min buyutihinna.
Wasul idda. Na'am.
Sai na Umar ya ce ayar Qur'ani ne fa.
Ƙwarai.
Kuma wannan ayar bata yi maganar wadda aka saki mabtuta ko ghairul mabtuta ba. Kawai in kun saki mace, in kun saki mace, to kar ku fidda su daga gidajensu, ku bari su yi idda.
Ƙwarai.
Kar ku fidda su kuma kar ku bari su ma su fita. Wala tukhrijuhunna min buyutihinna ko kar ku la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fitar da su daga gidajen. Sai na Umar ya ce da wannan ayar shi ba zai bar wannan ayar ba saboda matar zancen wannan mata Fatima bint Qais.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Al-muhim abin da nake son faɗa shine duk da ta maida masa martani, tace ai sai na Umar ka kalli ƙarshen ayar mana, ya nuna cewa banda mabtuta, saboda ai Qur'ani ya ce la tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra.
Amara.
Tace wani al'amari ake tunanin zai faru ga da aka saki uku tunda ba komawa za ta yi ba.
Ita kuma tuta ba. Ƙwarai kuwa.
Amma duk da haka sai na Umar ya aje hadisin
Radiyallahu anhu. Gaskiya ne.
ya kuma ƙi yin aiki da shi. Sannan hadisin Ammar, wanda shi ma Imam Tirmidhi ya ruwaice shi,
Na'am. Na'am.
wani mutum ya zo ya tambayi Sayyidina Umar cewa ya tashi da jaraba ko bai samu ruwa ba ko bai da ikon taɓa ruwa, ya zai yi?
Radiyallahu anhu.
Sayyidina Ammar ibn Yasir sai ya ce wa Sayyidina Umar, to Sayyidina Umar sai dan nuna shakkun abin da ya ce masa, ba za ka yi taimama ba sai ka samu ruwa. Haka Sayyidina Umar ya ce masa, ba za ka yi taimama ba sai ka samu ruwa.
Na'am. Na'am.
Sai Sayyidina Ammar ibn Yasir sai ce masa, in tuna maka mana abin da ya faru da ni da kai a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, janaba ta same mu an yi kaza kaza kaza, ya faɗa masa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na Umar sai ya ce masa, ittaqillaha ya amma, ka ji tsoron Allah Ammar. Ammar sai ce to ni dai na san an yi haka, amma in kana son in kame bakina in daina faɗa, zan kame bakina in daina faɗa.
Na'am.
Yana na a cikin Tirmidhi hadisin.
Na'am.
To Sai na Umar bai yadda da wannan fatawar ba, tare da cewa kuma ya san abin nan ya faru, sai ya aje hadisin.
Ƙwarai.
Me yasa? Kenan ashe akwai wasu dalilai da suke iya biyowa bayan ka iya aje hadisi ko da ya inganta saboda wasu dalilai.
Ƙwarai.
Kila sai na Umar, Allah ya kara masa yarda, yana kallon wannan wata rukusa ce su aka yi musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan zaune ala qaidil hayati.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Idan wata ka'ida ta zo sabanin abin da Qur'ani ya faɗa, annabi yana da damar ya ba da rukusa akan ta ko ya ba da fatawa. To bayan shi fa sai na Umar yana ganin to akwai wata ka'idar.
Shine fa. Gaskiya ne.
Duk da wasu malamai suna cewa to ai sai na Umar da ya kalli ayar taimama.
Na'am.
A iza kuntum ila salati, ba wannan ba. Fa in kuntum marda wala safarin aw ja'akum minkum min al-ghaid aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba aw lamastumun nisaa.
Wa in kuntum junuban.
Sai na Umar ce nan ba maganar jaraba ake ba.
Na'am.
Ba maganar jaraba.
Na'am.
Shi fahimci shi kenan, ba maganar jaraba ake ba. Kar a sanya jaraba a cikin taimama. Fahimci shi kenan.
Na'am. Na'am.
Haka a nan sai mu fahimci wannan ya faru har wuri biyu, sai na Umar ya aje wasu hadisai, misali kawai nake bayarwa, kuma sun inganta.
Gaskiya ne, gashi sun inganta.
Gashi sun inganta. An ruwaita hadisin Abu Huraira ya ruwaita hadisin alwudu'u mimma masatin nar.
Ƙwarai.
A take sayyidina Abdullahi bin Abbas ya masa martani. Ya ce yanzu kana nufin kenan ko ruwan zafi mutum ya kurba sai ya sake alwala? Kana nufin kenan mutum ko mai ya sha sai ya sake alwala?
Shine.
Kawai saboda kai ka zo ka ce mana alwudu'u mimma masatin nar. Sai sayyidina Abu Hurairah ya ce masa Abdullahi bin Mas'ud yake ce Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Abbas nake son faɗa. Ya ce masa a'a, ya fa kamata in aka ce annabi ne ya faɗi magana a daina buga misali ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai na Abdullahi bin Abbas ya san da annabi ya faɗa, baya inkari, amma kuma yana da wani fahimta.
Ƙwarai.
Ashe ana iya sa ba wani fahimta da Allah ya ba mutum tare da, amma kawai ni ne zan zauna in ce na fahimci kaza? A'a, akwai ka'ido. An tambayi al-Imam Ahmad ibn Hanbal, mutumin da ya haddace hadisi 100,000 zai iya yin fatawa? Sai ce yayi kaɗan, ba zai iya ba.
Subhanallah.
Yace wanda ya haddace 200,000 zai iya yin fatawa? Ce yayi kaɗan. Wanda ya ce 300,000 sai ce to wannan zai iya in an rasa waɗanda suka fi shi.
Subhanallah.
Me ake son faɗa a nan shine, idan kana da hadisai da yawa a babin, ƙila wannan hadisin akwai wasu ababe kaman guda 15 da suke sawa malamai su aje hadisi, malaman fiqh su aje hadisi ko ya inganta.
Na'am.
In lokaci ya ba da zan faɗi ko da wasu daga ciki ne waɗanda suke jawo aje hadisi duk ingancin shi a yi aiki da saɓanin shi.
Na'am. Na'am.
Ko amma ilimi yake jawowa akai ga wannan.
Gaskiya ne.
Amma ba ni ba yanzu kawai in ɗauki Bulugul Maram in karanta hadisi ɗaya ko biyu a babi, sai ce zan wa Imamu Maliku raddi da wannan hadisin ɗaya ko biyu da na karanta a Bulugul Maram.
Subhanallah.
Tare da Imamu Malik ina faɗa ma mai Bulugul Maram ba shine Ibn Hajar al-Asqalani ba?
Subhanallah. Ƙwarai.
Ya ana magana Imam Malik a duniyar ilimi kamar akwai da babu ne tsakanin shi da Ibn Hajar al-Asqalani. Shi Ibn Hajar din ya haka in wani yana inkari.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Kuma duk wannan da suke ɗaukan Bulugul Maram din suna ta rikici da Imam Malik, suna ce ai sun gani a Bulugul Maram. Kaga kamar su daraja Ibn Hajar ko? Shi ma da an yi gaba za su da maganar tashi.
Ƙwarai.
A hankali ne suke bi, akwai da suke son zuwa.
Haka yake.
Suna son kafa wasu ta mazhaba ce tasu ta daban kawai. So wannan misali akan aji hadisi, sai da Aisha radiyallahu anha, hadisin Abu Huraira wanda yake cewa innal mayyita la yu'azzabu bi buka'il hayyi.
Na'am.
Yace annabi ya faɗa masa. Da aka faɗa masa da Aisha ta ce kai Abu Huraira.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Ta ce kawai yana ga bai ma fahimci abin da annabi yake faɗa ba, yayi kuskuren fahimta sai kuskuren isarwa. Kaga ya tabbata annabi ya faɗa, ba ta yi inkari ya ji daga annabi ba.
Ƙwarai.
Amma sai ta faɗi wannan hadisin a fahimtar ima'a sai da Aisha, Allah ƙara mata yadda, ba yadda za a yi mutum ya mutu ka zo kawai wani ya yi kuka a bayan ran shi kawai a zo a kawo masa azaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi ne ko ya inganta, amma sai Aisha tana ga da in nace ya inganta ai Abu Hurairah kamar dai wancan magana ne da na yi akan akan Sayyida Fatima bint
Ƙwarai. Ƙwarai, ƙwarai. Haka yake akan Sayyida Fatima. Na'am.
kan jawazal qantara, tunda ya ce annabi ya faɗa ya faɗa, amma akwai fiqhu a cikin hadisin.
Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Hurairah bai kai shi kan fiqhun shi bai kai kan nan ba, ita kwanata ya kai.
Ƙwarai.
Abu Hurairah da kanshi ya ruwaito mana hadisin wanke mazubi sau bakwai idan kare ya yi wuce a ciki.
Ƙwarai.
Iza walagal kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an, amma shi so nawa yake wankewa? So uku. Shi akan kan shi ya rawaito hadisi, amma ya aje shi bai aiki shi ba.
Ƙwarai.
Ya sake rawaita hadisi na waladu zina sharru salasa. Dan shege ya fi shine mafi sharri akan uwarshi da uban shi.
Na'am.
Tace nan ma sai da Aisha tace nan ma Abu Hurairah bai gane ba. Duk misali ta mai da hadisin Abu Hurairah wancan na cewa innal mayyita la yu'azzabu bi buka'il hayyi, saboda ƙa'idar Alqur'ani allam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim allazi wafa alla tazira waziratun wizra ukhra wa laysa lil insani illa ma sa'a.
Wuzra ukhra.
Shi yanzu ya mutu, wani yayi kuka, kuma bai azaba da abin da wani yayi, wa laysa lil insani illa ma sa'a.
Illa ma Ƙwarai.
Tace to wannan ka'idar Abu Hurairah bai gane abin da manzon Allah yake faɗa ba. Zan bayyana abin da ta faɗa ita ma kar in wuce gabar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta ce abin da ya faɗa Abu Hurairah bai fahimta ba, ya masa fahimta daban, sai isar da shi da kuskure. Wani ba Yahude ne ya mutu. Bayan ya mutu iyalin shi suna ta ihun kukan jimamin rabuwa da shi. Sai manzo Allah ya kaji su suna nan suna kuka, shi kuma ana ci ana mai azaba.
Allahu akbar.
So ba alaka tsakanin kukansu da azabar. Sai ta ce Abu Hurairah bai gane karatun ba, sai ya ɗauka ana mai azaba dan kukan da suke.
Saboda kukan da suke. Allahu akbar.
To haka sai isar da hadisin bisa wannan kuskuren, sai ya tafi akai, amma ba haka ne ma'anan hadisin bai ji sai da Aisha Allah ya kara mata yadda.
Amin.
So da haka irin wannan fa yana da yawa. Hadisin yin alwala in an ci naman raƙumi hadisi ne sahihi, ba da masoka.
Gaskiya ne.
Amma jamhur na malaman musulunci ba sa tafiya, ba sa aiki da shi.
Gaskiya ne.
To akwai irin wannan da yawa da yawa da yawa. So yana ina magana akan iza sahal hadithu fa huwa mazhabi na waɗannan rudaddun mutanen da karatun su bai iso wurin ba.
Eh, suke kawowa.
Ga dai misalai daga sahabbai.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sun aje hadisi ingantacce saboda wata fahimtar da kila rawun hadisin bai isa zuwa gare ta ba, su sun isa zuwa gare ta.
Ƙwarai kuwa.
So wannan misalan kuma suna da yawa saboda ba lokaci. Zan tafi kan misali na biyu na magana Imam Malik, wanda ita ma suna yawan kawo ta na cewa kullu kalamin yu'khadhu wa yurad illa kalamu sahibi hadha al-maqam sallallahu alaihi wasallam ko hadha sauransu.
Na'am. Ana yawan kawo ta. Sosai kuwa. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
To kullu kalamin yu'khadh wa yurad, idan man allazi yaruddu al-kalam? Ana wa anta?
Shine. Shine fa.
Akwai ka'idoji da sai mutum ya cika ka'idoji guda huɗu sannan ya isa ya anshi zancen ko ya mayar.
Na'am.
Kun faɗe su a gurguje, ba dole sai da sharhi ba.
Na'am.
Na farko ya karanta hadisai ga baki ɗaya, alal aƙalla duk wani aya da hadisi da ya zo akan wannan matsalar ya san shi. So yana buƙatar ya san kutubu sitta gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Yana buƙatar ya san masanidu, yana buƙatar ya san ma'ajimu. Dan kar a je ya karance kutubu siha gaba ɗaya akan wannan matsalar, amma akwai wani hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad ko Musannaf Abdurrazzaq, bai kai kanshi ba, ko Muwatta Malik.
Na'am.
Kuma wannan hadisin ya gwari da wannan, kuma dukkan su sahihai ne. Kila bai kai nan ba. To yanzu bai isa ya ce zai yi da wannan zancen ba, dan dalili idan ya maida, sai bayan ya maida sai suka ce to ai mu mun tsaye akan wannan matsala saboda hadisin da ke cikin Musnad Imam Ahmad wanda kai baka zo wurin ba.
Ƙwarai.
Yayi yaya? Yayi wuki wuki.
Shine fa.
To sai ya hada, akwai wani abu wanda shi ma zan kawo shi cikin abubuwan da suke sa a maida hadisi sahihi. Ɗalibin ilimi sai zo ya karanta hadisi ba ya da masoka, hadisin sahihi.
Na'am.
Sai ya ga malaman fiqh sun aje shi sun daina aiki da shi. Ya rasa me dalili, sai ce kawai sai ya shirme na irin ta Bahaushe da yake ta ƙaramin sani ko kuma.
Eh.
Sai ce kawai sun bar hadisi sahihi saboda ra'ayinsu. Amma bai sani ba kila akwai wani sahihi kaman shi wanda kuma ya ci karo da shi. Ya sanya ake da mukhtalaful hadith.
Shine fa.
Idan hadisai guda biyu suna daraja ɗaya a siha, amma kuma suka ci karo, akwai matakai da ake bi. Na farko za a yi ta ƙoƙarin gano nasir da mansukh.
Sosai.
Idan aka gano nasir da mansukh shikenan. To kar kai mamaki, kai wannan naka sahihin shine mansukh din. Nasir din shi yana can cikin Musnad na Imam Ahmad, baka je wurin ba.
Ƙwarai.
Saka ba ma ka san shi ba. Sai ka ce Imam Malik ko wani ko mai mazhaba kaza ya bar hadisi kaza.
Ya sa. Eh.
Saboda kai shi kaɗai ka sani, baka san akwai wani sahihin da ya goge shi ba.
Mm.
Idan aka kasa gano nasir da mansukh, sai a fara tarjihi, a diba hanyoyin tarjihi.
Mm. Mm.
Wanne za a rajjahar akan wani? Ƙila naka marjuhi ne, rajihin yana can wani wuri inda baka karanto ba.
Mhm. Mhm.
In wannan ma ya gagara, ta'azzarar tarjih, a yi ta bi sai a kai wani wuri da malaman mazhaba da malaman hadisi ke tawakkuf, sai a haɗa duk hadisan guda biyu sai a aje su. Idan aka aje su ya ake yi? Sai a yi istishabul asli, sai a koma baya.
Mhm.
Wannan hadisin yanzu ba zai isa ba da amsa akan wannan matsalar ba.
Na'am.
To menene asali? Sai a koma al-istishab, istishabul asli. Sai amfani da istishabul asli, ga hadisi sahihi an bar shi.
Mhm. Mhm.
Me ya dawo? Ta'arud. Kuma an kasa, sai a yi waqfin su gaba ɗaya aje su.
Ƙwarai.
Ya kamata ɗaliban ilimi duk suna buƙatar sanin wannan kafin su fara shigi da fice.
Mhm. Sosai, sosai, sosai.
To akwai buƙatar mataki na farko ya san waɗannan hadisan. Na biyu, ya zama yana da ilimi cikin naƙadi.
Mhm.
Duk hanyar da ake bi a yi naƙadin hadisi, ta hanyar sanin mazajensu da halayen mazajen, a wannan sika ne, waye wasaƙa shi, wannan da'ifi ne, waye da'afa shi.
Mm.
Sannan abin da Albanin nan ya yi ta yi na shirme a cikin sahiha ɗin shi, da'ifa da mawdu'a ɗin shi, wanda da gani matsalan da ya jawo Albani wannan rashin karatu gaban malami.
Mm. Gaskiya ne.
Abin da yake kawai sai ɗauka misali akan kalla, sai ɗauki hadisi a Bukhari, sai ce zai yi hukunci akan wannan hadisin.
Na'am. Mm.
Qala haddathani wani an wani an wani. An fahimci inda nike jeranta hadisin?
Na'am.
An ji akwai an ana ko?
Na'am.
Akwai an ana.
Ƙwarai. Akwai ana ƙwarai.
To a cikin sai ka samu fulanun mudallis.
To.
To an ana mudallisi ana ansa?
A'a.
Ana ansa. To da ya zo da ya an ce haddasani fulanu, sai ya ɗauko littafin tarajimu na mazaje, sai ce me matsayin wannan fulanin din?
Ƙwarai kuwa.
Ai haza fulanin sika, sai rubuta. An wane, sai sake ɗauko, to sai diba akan lambar sunan wannan nan shi ba a haza mudallis, sai ya rubuta a ƙasa. To mudallis ɗin nan yayi an ana, ka gane? Natijar da za ta fitar wa Albani daga ƙarshe sai ce to wannan hadisin akwai mudallisi a cikin mudallisin nan yayi an ana, so da haka hadisin menene matsayin shi?
Sai ya ce da'ifi.
Da'ifi.
Ƙwarai.
Sai aje shi, to wannan hadisin da'ifi. Abinda zai faru da a gaban malami ne, yana gama wannan sai malami ce to amma hadisin yana da mutaba'a da riwayar wani, da riwayar wani, ko kuma yana da shaida da hadisin sahabi wani.
Mhm.
Kaga yanzu hadisin nan zai zama me?
Mm.
Hasanul li ghairi.
Sosai, sosai.
To da tun asali Albani ba zai rubuta shi cikin da'ifi ba. An gane?
Da'ifi ba. Mhm. Sosai kuwa, sosai.
To sai ya rubuta shi a da'ifi, can gaba sai ya same shi, sai ya samu mutabar hadisi. Yanzu kuma ya same shi sarraha bis sama, shi wannan mudallis din sarraha bis sama a wata riwayar daban, ko kuma a wannan mahallin mudallis ɗin nan an samu wani rawi tsika a makofin shi ya yi masa mutaba'a.
To. Aha. To. To. Mhm. Mhm.
Yanzu ya suna hadisin?
Ya zama sahihi ƙwarai.
Sahihi. Sahihi ko hasani ko sahihi, ya danganta da dabtin ruwatan hadisin.
Gaskiya ne.
Ko to da ya zama haka, sai yanzu Albani sai sake maido hadisin sai ce kuma sahihi.
Ƙwarai.
To shi ne malamai suka riƙa kama shi, ya da'afa a can, ya sahaha a can, ba malami.
Ya sa Haka yake.
Da malami yana kawo da'ifin sai a ce to yana da mutaba'a, to da haka hasanul ligairi ko sahihul ligairi.
Mhm.
To wannan shine. To saboda haka bayan ya kammala da waɗannan, ya san ilmu ma'rifatir rijal.
Na'am.
An ji mataki na biyu?
Mhm.
Mataki na uku, sai ya san al'illa khafiya. Wannan abun ya fi komai wahala a cikin ilimin hadisi.
Subhanallahi.
Ma'rifatul ilal ya fi komai wuya,
Na'am. Mm.
ya fiye da yadda ake zato. Kuma ɗaiɗaiku ne daga malaman hadisi suka ƙetare wannan wurin.
Mm.
Sannan a baya akan maganan ma hatta wasaƙawa da za'afawa.
Na'am.
Yanzu misali sai a zo a ce rawiwa ne, al-Imam Ibn Majah ya za'afa shi misali, amma Ali ibn Madini ya wasaƙa shi.
Mm.
Ko al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya wasaka shi, kaga wannan rawi din akwai maganganu akan shi.
Sosai.
Kuma ana samu da yawa cikin ruwat a ce wannan ya wasaka shi, wannan ya saka shi. To akwai buƙatar bayan ka ci karo da wannan, to sai ka dawo idan wasakawar al-Imam Ahmad ta ci karo da zakafawar al-Imam Ibn Majah ko al-Imam Nasa'i, tawa za a kaddamar? To sai ka gane cewa za a kaddamar, sai ka ce to yanzu wannan rawin ya tashi ya koma sika ko ya zama da'ifi, duk da saban da aka samu akai, saboda fulanun shine mafi shi ake rajjahar da tausikin shi ko tad'ifin shi akan ilmul ilal a wannan jarh wa ta'dil.
Na'am.
To idan ya gama da wancan sai san ilal. Daga nan wannan har yanzu yana zagayawa ne a ilimin hadisi, ba da kowane hazi a cikin. To aka roƙa Allah, daga nan idan ya haɗa wannan uku, na huɗu kuma sai ya dawo sai ya gane hanyoyin istinbadi.
Na'am. Shine.
To idan ya haɗa waɗannan, to shine wanda aka bashi dama ya akuzo ya
To.
ba kowa ba. Ba wanda ya ɗauki babi ɗaya ko babi biyu a Bulugul Maram ba. Ga hanyoyin da ake bi na al'akhzwar na maganar a'imma.
Eh, shine.
An fahimta?
Na'am.
To aka rawa kalla waɗannan abu. Kenan al-Imam Malik da ya magana da wa yake, ya san da waɗanda yake, ba da kowa ba. Kullu kalamin yu'khadhu wa yuraddu, a maganganun malamai yana nufin kamar irin su.
Ƙwarai.
Ba duka ake amsa, ana iya amsa, ana iya ajewa. To amma waye mai amsa, waye mai ajewa?
Shine.
To da suke zargin a'imma din, ana amsar ku ana ajewa kuma ba kowane damuwa.
Na'am.
Al-Imam Al-Lays bin Sa'ad
Na'am.
asirin Imam Malik ne, amma kuma wasu suna cewa yayi karatu a hannun al-Imam Malik. Saboda shi al-Imam Malik, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara masa yadda, malaman shi ma sun dawo sun yi karatu a hannun shi. Hatta al-Imam Zuhri malamin Imam Malik ne, amma ya dawo daga baya ya hadisi a hannun shi. Sai abokan karatu irin su Al-Lays bin Sa'ad dan sun yi karatu a halka ɗaya gaban malamai da Al-Lays bin Sa'ad, amma kuma ya dawo ya anshi hadisi a hannun shi kuma.
Abu
Sun sha saɓani da Al-Lays bin Sa'ad ba iyaka. An ji ɗaya? Al-Imam Abdurrahman ibn Qasim.
Na'am.
Almajirin Imam Malik ne wannan, shi kan ba kowane kokonto a ciki.
Sosai.
Amma yana saba da Imam Malik wurare da yawa. Akwai al-Imam Asbagh ibn al-Faraj. Shi kan ba ma almajirin Imam Malik ba, almajirin Ibn al-Qasim ne. Wato kenan almajirin almajirin Imam Malik. Aka zo wata matsala ya saba da malamin shi Ibn al-Qasim, ya saba da malamin malamin shi Imam Malik.
Sosai kuwa.
Akwai Ashhab ibn Abdul Aziz. Shi kuma ma ƙasa yake da Asbagh bin Faraj. Shi ma wato wata matsala ce guda ɗaya zan magana akan ta, sai a fahimci ashe maganar Imam Malik kullu kalamin yu'khadhu yurad suna yi tsakanin su, amma ba an buɗe ƙofa kowane mutum ma kawai da ya hardace hadisin shi goma ba isnadi, hadda hadisi goma ba isnadi kuma sai zo ce shi ma ya akuzo ya ba irin su ake magana ba.
Na'am.
Matsalar nan akwai wani baiti na malaman fiqh suke cewa wa man lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atul aqwali yahkina mazhaba yusalli wa yaqdi aksu ma qala malikun wa asbahu yaqdi wal ada'u bi ashhaba.
Na'am.
Matsala ce guda ɗaya aka yi saɓani huɗu a cikin ta, kuma malami ya faɗi kauli akai, almajirin shi da ya biyo baya ya kalle ta ta fuska sai ce a'a, gaskiya ya saba da malamin shi a nan.
Ta.
Kaga a nan radda kalama ustazihi wa shaykhihi, limaza? Li'anna kulla kalamin yu'khadhu wa yurad, lakin li mustahiqi al-akhdh wa radd.
Gaskiya ne.
Masha Allah. Yace to ya saba da malamin shi, zan faɗi fuskokin da yasa suka saba duka.
Na'am.
Shi ma da ya faɗa, ɗalibin shi ƙasa ne sai ce to malamin da ka saba da malamin ka, ni ma na saba da kai, amma ban yi tare da malamin ka ba, har malamin naka na saba da shi. Dan me? Saboda shi ma na da istihqaqi cikin sabawa. Shine mutumin da ya rasa ruwa kuma ya rasa abin da zai yi taimama, shine lam yajid ma'an wa lam yajid mutayammaman, bai samu ruwa ba. Kaga da ya rasa ruwa sai ya samu abin taimama, kaga shikenan ba kauli ba iskali ba wani damuwa.
Na'am. Na'am.
To abin taimama ya rasa, to wannan me hukuncin shi? Ga lokacin sallah yayi, menene hukuncin shi?
Shine.
Imamu Malik Sai cewa la yusalli wala yaqdi.
To fa.
Ta faɗi kan shi kawai. Dalili, alwala sharaɗi ne. Shi Imamu Malik ya kalli alwala a matsayin sharaɗi na sallah. An gane?
Na'am.
Ƙa'ida kuma ta sharaɗi shine, shi sharaɗi iza zala shartu zala al-mashrut.
Alal mashhur.
Saboda tunda yanzu sharaɗi ya rasu, shine tsarki, sallah ta rasu. Imam Malik sai kalli mas'alar ta wannan fuskar, sai ce la yusalli wala yaqdi.
To.
Amma idza kharaja al-waqt, amma idan ya samu ruwa ko ya samu mutayammam din a fil waqti, shikenan tawadda aw tayammama fa salla fil waqti. Wa idza fata al-waqtu la yusalli wala yaqdi.
Na'am.
Wannan shine kaulin Imam Malik.
Na'am.
Ga ku dalilin shi, ya ɗauki alwala a matsayin sharadi.
Na'am.
Almajirin shi a Ibn al-Qasim sai ce ba haka ba ne, yusalli wa yaqdi. Ibn al-Qasim abin da yake kenan. Yanzu abin da zai yi, zai yi sallar. Yanzu ya rasa ruwa, ya rasa abin taimama, zai yi ta haka nan ba alwala ba taimama. Amma fa bata isa, bata wadatar da shi ba.
To.
Ko yaushe ya samu ruwa ko abin taimama sai ya sake, zai rama.
To.
Kaga completely sun saba da Imam Malik.
Ƙwarai kuwa.
Imam Malik ya ce la yusalli, Ibn Malik ya ce yusalli, wala ya qadi, ya ce kuma ya qadi.
Wala.
Ni na saba da kai tamaman.
Ƙwarai kuwa.
Shi ya yi riko da al-ahwa. Sai aka samu wa Asbagu ya qadi, sai Asbag almajirin Asbag bin Faraj, almajirin shi Abdurrahman bin Qasim, sai ce a ga ta malam, ba zai yi sallah ba, a nan mun saba da kai wajen sallah.
To.
Saboda a nan ina tare da Imam Malik, ba zai yi sallah ba saboda alwala sharadi ne, za zala shartu zalal mashru. Saboda haka ba zai yi sallar ba, amma ina tare da kai inda ka ce zai rama, nan na saba da Imam Malik wajen karya rama, zai rama. Na saba da kai wajen yayi sallah ba alwala ba taimama, kar yayi. Kaga a nan ya bugi wancan, ya bugi wancan.
Ƙwarai kuwa. Duka.
Malamin shi da malamin shi dukkan su ya bubbuge su, ya ce duk ya saba da su ta fuska. Asbag Ashhab bin Abdul Aziz sai ce wayi wa Asbagu yaqdi wal ada'u, sai ce a'a, ya ce ni kuma na kalli masalacin inda ba ku kalle ta ba. Shi Asbag, shi Ashhab bin Abdul Aziz
Na'am.
ya ce alwala ita wajibi ne a sallah, ba sharadi. So da haka idan ka rasa wani wajibin zaka kira ta zuwa ga wani ne. Tsayuwar sallah wajibi ne, in ka kasa tsayuwar sallah sai ka yi a zaune, ka kira shi daga wani wajibin zuwa ga wani. So da haka alwala wajibi ne, dan an rasa ta ba a rasar da sauran wajiban ba, kawai a yi sauran.
Ƙwarai.
So da haka ya ce wal ada'u, so shi a fatawar shi za a yi sallar kuma ba za a rama ba, kawai ta yi.
Subhanallahi.
Kaga ashe yu'khadhu wa yuraddu, kajifa almajiri da malamin shi da malamin malamin shi suna kara kai dan me? Dan sun isa.
Ƙwarai.
Yanzu wannan ƙofar ita ake so mu ma da ba mu isa ba sai mu buɗe kawai dan takamar a ce Imam Malik ya saba hadisi. So wannan kenan. So da haka irin waɗannan ababen su ya kamata mu tsaya mu kalla. Kullu kalamin yu'khadhu wa yurad, amma man allazi ya'khudhu wa yurad, labudda sai wanda ya cancanta. To haka suka yi a tsakanin su. A irin wannan misalan suna nan da yawa a cikin mazahib na fiqh kaji sun saba. To amma duka maganar na akan Allah cewa ba a samu ruwa ba, ba a samu abin taimama ba, lokacin sallah yayi, ya za a yi?
Na'am.
Aka roƙa Allah a zatanka da ya faru zamanin manzo Allah sai ce ga yanda za a yi, wani kuma malami sai zo ya ijtihadi bayan nan.
Na.
Rishin samu ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya jawo suka yi ijtihadin. So da haka ashe a su ba su taba kafa mazhaban su dan su saba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba. To amma a nan zai sake maida ni baya cikin cewa to in haka ne me ya sanya suke saba hadisi ingantacce?
Na'am.
To a nan yanzu zan magana, daman na ce akwai abubuwa kaman guda 15
Ƙwarai.
Waɗanda suke jawowa a malamai su sauka daga akwai abubuwa kamar guda 15 da suke sa malamai su bar hadisi a zahiri hadisin ya inganta, amma su bar shi saboda waɗannan dalilan.
Na'am.
A gurguje zan faɗi wasu daga ciki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga ciki akwai yiwuwar hadisin nan ya zama mansuhi ne.
An shafe shi.
Haka ba zai isu, mutum ba zai isu zuwa ga wannan ba sai idan ya san wacce magana da na ta farko na cewa ya yi ihada da dukkan hadisan da suka zo a wannan babu. Saboda haka tun da ya ga malaman nan sun bar hadisin tare da cewa hadisin ya inganta, to ta iya yiwa wannan hadisin mansuhi ne.
Na'am.
Saboda haka sun bar shi, sun yi aiki da nasikh wanda ya goge shi.
Na'am.
Daga ciki zai iya yiwa dilalar hadisin bata zama kaɗa'iyya ba. To sun samu wasu dalilai da suka ƙarfafi ihtimali marjuhi akan ihtimali rajihi, sai suka haɗa wannan marjuhin da waɗansu dalilai sai suka maida shi aqwa ko arjahu min hazar rajihil awwali.
Na'am. Na'am.
Daga ciki tana iya yiwa hadisin ya saba da wani asali ko wata ƙa'ida wadda take mutawatira. Hadisi ya akwai misali, kila hadisi ya zama khabarul wahid ne, kuma sai ya saba da wata aya ta Qur'ani.
Na'am.
To wannan zai iya ja malamai su bar shi.
Na'am.
Ko kuma khabarul wahid ne sai ya saba da wani mutawatiri, zai iya ja malamai su bar shi.
Na'am. Na'am.
Daga ciki zai iya yiwa wannan riwayar riwayatul ahad ne ko, amma kuma ya saba da abin da yake ta ummu bihil balwa.
Na'am.
To za su bar shi. Yanzu misali,
Na'am.
kiran sallah.
Na'am.
Duk mutumin da ya kiraye a Madina zamanin manzo Allah da bayan zuwan manzo Allah, kana tunanin zai kasa sanin yadda ake kiran sallah?
Sallallahu.
Saboda kullum fa sai an guga sau biyar kowa yana ji.
Ƙwarai kuwa.
Haza bi mata ummu bihil balwa. To sai aka samu wani hadisi sahihi sai ya zo da lafuzan kiran sallah ba irin wannan da ake ji ba. Ya za a yi? Sai a aje wannan hadisin duk ingancin shi saboda ya saba da mimmata ummu bihil balwa. Daga cikin shi wato dai dalilan da dama wanda lokaci ba zai ba mu sosai ba.
Na'am.
Saboda haka idan aka koma, tunda ba lakca bace muke yi gaba ɗaya wanda za a ce sai an yi haɗa da komai da komai, kawai ɗorawa ne, muna ɗorawa muna haska wa ƴan uwanmu su san kuskuren challenging ɗin da ake wa mazahib. Rishin kaiwa matuƙa ne da rishin ilimi yake sa a ce malamin mazhaba wane ya saba wa hadisi. To ina nufin ɗaliban ilimi suna da buƙatuwa zuwa ga su bi wannan maudu'i, su ƙara zurfafawa a cikin shi, su isu zuwa ga dalilai da yawa waɗanda a yanzu lokaci ba zai ba da dama mu isu zuwa gare shi ba saboda lokaci ya ƙure.
Ƙwarai kuwa.
Ina ga zan iya takaitawa a nan sai mu ba da dama ga tambayoyi.
Na'am.
In Allah ya sa na san amsa, in amsa, in ban sani ba ko in ce ban sani ba.
Alhamdulillah, ƴan uwa, Allah ya saka da alkhairi. Kusan tambayoyi da yawa wanda tuni Maulana ya riga da ya amsa, ƴan uwa suka tutturo ka na tambayoyi, insha Allah za mu wuce su, za mu isa kai tsaye zuwa tambayoyin da ba a amsa ba. Gashi tambayoyin duka sun ƙayatar da ni, ga su da yawa wallahi, yi su masu ma'ana, amma dai in Allah da ƴan uwa za mu ƙoƙarin kwafar su, idan muka kwafe su sai mu kuma dawowa Maulana ya ba mu lokaci sai a dawo a amsa.
Allah.
Akwai tambaya wanda farko wanda ya fara saka ta, wadda kamar ta cikin wajen maudu, tana da muhimmanci, kaman wato laifi ne ya yi wa wani, yake ganin idan ya bayyana laifin ya bayyana mishi hakan zai bayu zuwa matsala.
Na'am.
Da haka yake neman mafita ya ya kamata Ya bi? Ita ce tambaya farko da aka fara sawa ana yin posting din, ita ce wannan: ya kamata ya bi wajen tuba nan laifin? Ta wace hanya ya kamata ya bi?
Na'am.
Yana ganin in ya fito ya bayyana wa mai laifin abin da ya faru, kuma wata matsala za ta haifu. Mutum ya samu kanshi a irin wannan, to ya ya kamata ya yi?
To a irin wannan ne ya kamata mutane su yi amfani da hikimomi.
Na'am.
Ba dole ba ne sai an bayyana laifin, sai an kama sunan laifin da aka yi.
Na'am.
Matuƙar in aka san ambata shi zai kawo matsala.
Na'am.
Idan misali wani haƙƙi ne da zai iya maiduwa,
Na'am. Na'am.
na dukiya ne ko na wani abu wanda zai iya maiduwa, ana iya maida masa ko da ta hanyar aje a yi masa kyautan shi ne, a ce ga kyautan abu kaza, amma kai a niyyar ka maida masa wannan.
Na'am. Na'am.
Amma kana tsoron in ka ce misali na taɓa zuwa na maka sata, sai amma yanzu na tuba ga kuɗinka da na satan maka, zai kawo wata matsala ko zai kawo rashin amintuwa da kai, ko kuma har ga Allah ka yarda ka tuba ko wani makamancin haka, to kana iya zuwa ka ɗauka mai irin wannan dukiyar ka bashi da matsayin kyauta ko hadiya ko wani abu, amma a zuciyarka kai nufin wannan matuƙar san cewa ita sarraha zai iya haifar da matsala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan kuma wani abu ne da ba haƙƙi ba ne da zai iya maiduwa, mutunci ne ko wani abu ne da zai iya maiduwa ba, har malamai suna iya cewa misali kamar wani ne ya yi ha'inci wani a cikin iyalin shi ko wani abu makamancin haka, to zai iya amfani da wasu hanyoyi na hikima kamar wata tauriya ko wani abu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka san dai malaman balaga suna ce dama ita tauriya kamar ƙarya ce dai ake so a sitirce saboda maslaha.
Na'am. Na'am.
To sai amfani da irin wannan, sukan ce ka zo ka sami mutum ku yi fira, ko nuna masa to yanayin rayuwa dai in an zauna tare dole wata rana za a saba wa juna, kuma yanzu yadda rayuwar nan take, wannan fuji'a yanzu nan mun iya rabuwa da kai, yanzu na mutu ko ka mutu, to abubuwa wajen na cewa ne to me ya kawo wannan zance, ce wallahi kawai ba ma iya ta kai, wallahi wani abu ne ban tsoro yanzu da ake ban labarin wani kaza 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 kwaf ya mutu irin wannan. To wannan rayuwa akwai abin tsoro. So da haka shi yasa kawai nake ganin ya kamata yanzu in yi ta neman yafiyan jama'a, mu ya riƙa yafan juna.
Na'am.
Ya kamata duk wani abu da ke tsakanin na da al'umma in nemi yafiya, kai ma wane kar ka ga muna tare dole wata rana akwai cutarwa. Ya kamata duk abin da kai min ni dai na yafe maka, ni ma ina roƙon duk abin da na yi maka ka yafe mini. Cikin wannan sai ka sa hada wancan abu.
Na'am.
To duk irin wannan hanyoyi ne dai, ba wai waɗannan hanyoyin kawai ba ne, kowane mutum zai duba irin laifin, ya duba ta wani hanya zai iya barrantar da zimmar shi ta hanyar hikima kuma ba tare da ya bayyana ba, in ya san bayyana wa zai kawo matsala.
Na'am.
Kowane mutum zai iya wa kanshi samar wa kanshi wannan mafita din.
Na'am. Na'am.
Amma ba wai sharadi ba ne dole sai ka je ka ce wane na yi maka kaza, ina neman ka yafe min wannan kaza, ba sharadi.
To. Na'am. Na'am. Na'am.
In ya ce ya yafe maka dukkan haƙƙin shi da ke kanka ya yafu duka, ko an kama ko ba a kama ba.
Alhamdulillah. To alam ma ka ji amsa tambaya ka, kai ne ka fara rubuto tambaya a cikin wannan. Akwai Salmanu Tijjani Sani Dala, ya yi sallama, ya yi fatan alkhairi ga Maulana, sannan ya tambaya abin da tambayar take kunsa dogon rubutu ne, wai shin idan ya sahaba Imam Maliku ta yi mishi tsauri, wai zai fita ya koma ya ɗauko wata mazhabar cikin wannan mazahibul arba'a ɗin ya ce ya koma, ko a yaya al'amarin yake?
Na'am. To wannan na farko dai mu sani ƙayyaduwa da wata mazhaba a matsayin dole ba inda ya zo.
Mhm. Mhm.
Misali ni yanzu malikiyya ne, har yau na ga daman in yi intikali daga malikiyya in koma shafi'iyya.
Mhm.
Amma abin da malamai suka haɗu suka ce wannan bai inganta ba kai tsaye shine haɗa mazhabobi.
Mhm.
A nan sai in ce malikiya nake. Wata matsala in ta taso sai in ce shafi'iyya zan yi. Wata matsala in ta taso sai in ce hanafiya zan yi. Wannan kan haramun ne. Dalili zai kawo kuma wasa da addinin har a kai zuwa ga kuma abin da ya zama haramun.
Na'am.
Irin wannan malamai suna ba da misali da matsalar aure.
Gaskiya ne.
Suke da aka buɗe mutane irin wannan ƙofa, to mutum zai jawo wata mace ya zo su yi ta zaman banza, ba ɗaura aure, ba alwali, ba shaidu, ba komai.
Mhm. Mhm.
Idan an zo magana sai ya ce ai aure ne.
Mhm.
In an tambaye shi a ce ina magana, to an taɓa yin aure ba alwali, sai ce ai hanafiya nake yi. Ka san al-Imam Abu Hanifa yana ganin hadisin da ke cewa ayyuma imra'atin an ta nafsaha ko fa hiya zaniya, ko wajen nafsaha hiya zaniya, duk matar da ta aurar da kanta wannan matar zina take yi.
Ƙwarai.
Imam Abu Hanifa sai ce ba kowace mace bace, ana nufin yarinya ko baiwa ko wanda ba ta da cikakken hankali.
Amma macen da ta kai mai hankali kuma ɗiya mai yanci tana iya auren kanta ba sharaɗin alwali. So da haka in an zo an ce ya za ka kawo mace auren ka zauna da ita ba alwali, sai ce Hanafiya nake, an yadda mai hukunci, kaga ya kuɓuta kana. To ina sadaki? Sai ce Shafi'iyya nake. Shi ka san a wurin Imamu Shafi'i ba sharadin rubu dinari, ko naira 10 ka ba ta ce ta amsa, shikenan.
Na'am.
Shi ya tafi akan hadisin walau bi khatamin min hadidin.
Dai.
To annabi bai iyakance sadaki. Shi ma Imam Malik ya iyakance shi da rubu dinarin ne saboda a ayar sata, hadisin sata, wanda ya saci rubu dinarin za a yanke masa hannu.
Na'am.
Sai ce to ai duka dai wata gaba ce ake halatta. To da haka tun da aka halatta gabar hannu da akalla rubu dinarin, to ita ma waccan gabar ta al'auran mace da za a Allah halatta wa miji, to shi ma kar ya kasa rubu dinarin.
Ƙwarai.
Saboda an ce wanda ya saci abin da bai kai rubu dinarin ba za a halatta hannun ta yanke ba. To ita ba kar a halatta wannan sashen jikin nata aka rubu dinarin. Shi ne sai ce akallin shi kuma rubu dinarin ijtihadi, ba nasi ba ne.
Na'am.
To idan aka masa magana, to ina magana sadaki? Ce ku tambaye ta, ban bata 3,000 baran nan, ai sadakinta ne.
To. Yau.
Ko ba wani sharadin rubu dinarin. Ko sai ya ce to ina shaidu?
Ƙwarai.
Sai ce Malikiya nake. Al-Imam Malik a mazhabar shi mun san shaidu ba sharadi ba ne a akali, sharadi ne a dukuli, ko sharadi ne a bina'i. Fa in lam yushhida fala yabni biha hatta yushhida. Amma ba sharadi ba ne a akali, ana iya aure ba shaidu kuma ya dauru, sai da ma ba za a yi bina'i ba sai da shaidu. Saboda idan aka ce za a buɗe mutane wannan ƙofar, mutum ke kai ɗaki ya aje, sai an magana yaya aka yi, sai ce wajen sadaki ya ce yana Shafi'iyya, wajen alwali ya ce yana Hanafiya, wajen shaidu ya ce yana Malikiya. Kaga ya ruguza addinin shi ta wannan dubara.
Ƙwarai kuwa.
To haramun ne, malamai sun ce haramun ne mutum ya riƙa cakuɗa mazhabobi.
Ƙwarai.
In za ka yi mazhaba ka yi ɗaya direct. A mu musamman a mazhabar Malikiya kuma wani abu da sha'awa shine akwai wani asali da yake banta da shi sabanin sauran asaloli, ko in ce sabanin mazahib, malaman mazhaba wanda ba su da shi, shine mura'atul khilafi.
Na'am.
A nan da yawa ɗaliban usul fiqh suna samun ɗan rudani a nan, sai su ɗauka mura'atul khilafi shine kuma al-khuruj min al-khilafi.
Na'am. Na'am.
Suna al-khuruj min al-khilafi daban, mura'atul khilafi daban. Shine misali suke buga misali da kaman a shi Imam Malik, idan wata matsala ta zo ta saba da mazhabar shi, idan akwai wata mazhaba da ta tafi akan wannan, ta yi hukunci akan wannan, sai ya duba mura'atan li khilafi haula'il mazahib ko hazihi al-mazhab ko hadha al-imam,
Na'am. Na'am.
sai ya sauko, sai ya canza hukuncin. Zan misali da nikahu shiga. Nikahu shigar a Malikiya haramun ne, amma Hanafiya suna da kauli da yawa cikin nikahu shigar wanda tafasil ɗin shi idan aka je za a samu.
Na'am. Ƙwarai. Na'am.
To idan aka yi nikahu shiga a Malikiya, ko in ce wani mutum sai nikahu shiga, sai ya zamana har sun haifi 'ya'ya, sai ya zo ya tambayi fatawa a Malikiya, za a ce masa wannan auren haramun ne.
Na'am. Na'am.
Haramun ne. To a nan sai a ce za a yi amfani da mura'atul khilafi. To mura'atul khilafi shikenan, amma tun da Hanafiya sun tabbatar shikenan a ci gaba, shikenan a gyara, a gyara ko a ci gaba. Dan bambancin su Hanafiya suna ganin za a iya gyarawa kuma a ci gaba da zaman, amma Imam Malik na ganin asalin auren ma fasidin aure ne, ɓatacce ne. To da haka ba maganan wani gyara, sai dai a sake akadi sabo. Ko za a kalli Hanafiya sai a'a, a nan za ba in aka kalli Hanafiya duka wannan khurujun min al-khilaf, abin da ake auren za a raba
Na'am.
auren take ya rabu. To amma sun haifi 'ya'ya kuma a aure ɓatacce. Da Allah wanda aka haifa ba tare da aure ba, mai sunan shi? Shege, ba zai ci gadon uba ba.
Dan
Sai Imam Malik ya ce to a nan mura'atan lima alaihi hanafiyatu, ƴaƴan yanzu sun zama ƴan halal, za su ci gadon ubansu.
ƙwarai. To.
Mura'atul khilaf ne wannan, saboda suna da wani saɓani. Akwai wanda suka ce akan cewa dama ƴaƴa ne, to da a bar su su tozarta, a yi ilhaƙin su da ubansu, amma a raba. Kaga mu malaman Malikiya, malaman mu already sun mata na da mana wani abu mai kama da wannan abin da shi ma Allah yake tambaya, amma dai ba a yadda ba.
Ƙwarai.
Zan yi tarkizi akan maganar ƙarshe, ba a yadda ba mutum ya taku da mazhabobi.
Na'am. Masha Allah.
Masha Allah.
To Malam Salman, kaji amsa. Akwai tambaya da Nasir Muhammad ya Musa Alwammajawi da Malam Habib Ibrahim Hamza suka yi, wadda tambaya ce kusan mai kama Shi yana cewa an ce wai riko da mazhaba ta kalidanci ne, shi kuma yana cewa me hukuncin wanda baya mazhaba. Wato da mazhaba sa. To kuma kamar dama an amsa wa'annan tambayoyin din dan su wa'annan bayan Allah ne suke magana. To amma wanda suke ganin cewa wai riko da mazhaba ta kalidanci ne, wai me matsayin?
Mene matsayin maganar naku ya ɗan yanke kaɗan.
Yau
Na ji inda kuka ce sahaba ta kalidanci ne.
maganar wai,
Sai kuma eh?
shin haka sahihi gantacciyar magana ce cewa wanda duk ya riko da mazhaba ya ce shi ba malike ne, muƙallidi ne?
Ƙwarai kuwa, karmakumullah, sai dai a ce shin takalidi kuma a mazhaba haramun ne? Shi ne kawai abin tambaya.
Yawwa.
To takalidi a mazhaba zan iya cewa ma wajibi ne ga wanda bai kai hukuncin istinbadi ba.
Yawwa.
Wajibi ne. Daman inda takalidanci yake zama saɓani shine a cikin aƙida.
Na'am.
Shin imanin muƙallid ya inganta ko bai inganta ba, shine aka yi kauli guda uku akai a cikin aƙida. Amma takalidi a cikin mazhaba wannan ai wajibi ne ga wanda bai kai istinbadi ba.
Na'am.
Aka rauka Allah, bambancin misalin a fili yake, ga mai ido ga makaho.
Na'am.
Mai ido zai ta tafiya ya aje kafa shi inda yake so. Makaho ya rage ruwan shi, ko ya yarda a kama hannun shi a kai shi, ko kuma a bar shi ya ta cin karo kila ma har ya fada cikin halaka, ya rage ruwan shi yadda yake so. To duk mutumin da yake so ya sadu da Allah lafiya kuma shi bai kai matsayin da zai istinbadi ba, bai kai yadda zai koma Qur'ani da hadisi ya ɗauko hukunci ba, labudda minhu an yuqallida.
Sai
Dole ne ya takalidi, dole ne, sai dai kuma in baya son ya tsira.
Sosai kuwa.
Amma yana son tsira, takalidi wajibi ne a cikin shi.
Na'am. Na'am.
Takalidanci wajibi ne ga wanda ba shi da ikon koma Qur'ani da hadisi. Akramu kullum zamanin haddace bakin Qur'ani ma, wato ayoyin kawai ba tare da sanin ma'anar ba, nawa ne ma mahaddata?
Shine fa.
In aka koma hadisi da yawa, aka kalla abin da zai baka mamaki, wallahi da yawa malamai masu hawa mimbari ana nuna sana ce su ne manyan malamai, wallahi da yawa arba'una hadith da isnadi ma wallahi ba su ba.
Warai kuwa, warai kuwa,
Don hadisin da ke arba'una hadith da isnadi shi kala haddathana fulanun fulanun kala rasulullahi, arba'una hadith wallahi ba su haddace.
ko wallahi haka yake.
Wanda bai ko haddace wannan ba, shi ya isa ce ba zai takalidi ba, ya isa? A'a, misalin shi dai kawai makahon da ya ce kan ban da ido amma ni wallahi ba zan yadda kowa ya kama hannuna ba, a bar ni kawai in yi ta hauragiya ta. To shine misalin wanda baya takalidi.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, alhamdulillah.
Eh,
To akwai wata tambaya muhimmiya da Ismail Musa kai cewar ya ce a fara karatun sallah ba bismillah, shi kuma Ahmad Tijani radiyallahu anhu ya ce a fara da bismillah.
na'am maulana. Na'am.
Ya ce tambaya a nan shine Imam Malik me madogararsa, Maulan Shehu Tijani radiyallahu anhu me madogararsa ne ma shehi na Imam Munir Adam ko fatan alkhairi.
To alhamdulillah, kafin in wuce a nan, na farko mu san Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba Maliki.
Na'am.
Alhamdulillah. To amma kaga ya saba da kaulin malamin shi Imam Malik ko wanda yake takalidi da shi a zahiri. Me yasa?
Na'am.
Saboda shi ma yana kan kullu kalamin yu'khadhu wa yuraddu, to shi kuma yana da ahaliyar ya amsa ko ya mayar. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba ma a wannan matsalan kadai ba, ya saba da Imam Malik a masail guda 10. Waɗanda wannan shine kauli a Malikiya. Shehu Tijjani ya tafi akan akasin haka guri 10. To cikin su akwai wannan. Ba fara sallah da bismillah. A wurin Imam Malik makaruhi ne fara sallah da bismillah. Dalilin Imam Malik na karhanci shine ita sabanin da malamai suka yi akan ita kanta Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Hal hiya ayatun min al-fatihati am la? Ko sun yi wannan sabanin. To a waɗanda suka tafi akan cewa aya ce a Fatiha, kamar su al-Imam Shafi yana tare da masu wannan kaulin, sai ce shi a wurin shi duk mutumin ma da ya sallah babu bismillah a Fatiha kuma da gangan ba ya da sallah.
Na'am.
Saboda duk hukuncin shi kawai ya bar aya ne a Fatiha. A wurin Imam Malik sai ce a'a, dan ya karfafi kaulin shi na cewa ita bismillah ba aya bace a Fatiha, sai ce kar ma a karanta ta a cikin Fatiha a cikin sallah, dan kar ma wani ya ɗauka aya ce. Saboda haka makaruhi ne. Aka ce to me dalilin Imam Malik?
Na cewa ba ta cikin Fatiha, sai ce saɓani. Saɓanin da malamai suka riƙa yi tana cikin Fatiha ko ba ta ciki, shi ya tabbatar masa da ba ta ciki. Sai ce ai Qur'ani ba a saɓani cikin shi. Yanzu wani ya yi saɓani cikin alhamdulillahi rabbil alamin, shi aya ce a Fatiha ko ba aya ba? Dan aya ce.
Na'am.
To wannan saɓanin shi ne madogaran Imam Malik, ya tafi akan cewa ba aya bace, to tunda ba aya bace ko karanta kar ayi.
Na'am.
Shi kuma Imam Shafi'i yana tare da masu aya ce a Fatiha, to so da aka ce shi wajibi ne. To shi kuma matsayin Shehu Tijjani ba. Da ya zo ya kalli guda biyun, shi Shehu Tijjani shi a nan ba wani ijtihadi ya sabo ba. Kawai dai ya tafi tare da, wato ya zama wifaqan li Shafi'i. Idan mutum yana karanta alqawani fiqhiyya zai ta ganin inda malaman mazhabar Malikiyya suke zuwa su saba da kaulin Imam Malik bi muwafaqa da ɗaya daga cikin waɗannan a'imma din. Zan so ɗaliban ilimi suna karanta alqawanin fiqhiyya don su riƙa ganin wannan.
Na'am.
Sai ce wakila kaza wifaqan li Shafi'i, wakila kaza wifaqan li Ahmad bin Hanbal, wakila kaza wifaqan li Abi Hanifa ta kaza. To shi ma a nan Shehu Tijjani ya ce ayi sallah da bismillah wifaqan li Shafi'i.
Na'am.
Shi ba wani sabon hukunci ba ne, wani istinbati ba ne. Shi kuma Shehu Tijjani ce me dalili? Sai ce dalili na kawai a nan da nace zan yi muwafaqa da Imam Shafi'i, sabanin na kalla. Sai na ga a wurin Imam Malik a yi sallah da bismillah sallah ba ba wanda yi makaruhi. An gane?
Ƙwarai.
A wurin Imam Shafi'i a yi sallah da bismillah dole ne. To da haka da Imamu Malik da Imamu Shafi'i sun haɗa akan cewa wanda ya bismillah a sallah, sallah shi ta yi. Ko an samu riwaya daga Imam Malik wanda ya sallah da bismillah sallah ba ta ba?
Ƙwarai kuwa. Babu.
Ya dai ce makaruhi, amma in an yi ta yi. To da haka ashe da in kai sallah da bismillah, da Shafi'i da Imamu Malik da Imamu Shafi'i duka sun ce sallah ta yi. An fahimta? Sai amma idan kai ba bismillah a wurin Imam Malik ta yi, amma a wurin Imam Shafi'i ba ta yi ba. Sai ce to yanzu kana tsakanin abu guda biyu, ko ka yi wadda dukkan malaman a wurin su ta yi, ko ka yi wadda za su yi takardama ta yi a ba ta yi ba, ta yi a ba ta yi ba.
Ƙwarai.
Sai ce to ina ganin in yi wadda dukkan su sun yarda ta yi ya fi in yi wadda za su tsaya suna gardama ta yi a ba ta yi ba. Shi yasa nake fara da bismillah ni Shehu Tijjani.
Radiyallahu anhu.
Saraka shine dalilin Shehu Tijjani cikin wannan, ba wai yayan nan ya kawo wani sabon hukunci wani ko wani istinbadi da sauransu. A'a, kawai yayi muwafaka da Imam Shafi a wannan, ya bar kaulin Imam Malik na yi da.
Na'am. Na'am. To alhamdulillah, ƴan uwa kun ji amsa, domin a baya zaka ga wasu wai sun zo sun yi title ɗin karatu wai za su yi wa Shehu Tijjani raddi wai akan wannan matsala ta fara Fatiha da bismillah. Saboda kaga daga ganin title ɗin kaga jahilci ya fito kenan, domin ba abu ne wanda Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya kirkire shi da kanshi ko ya fare shi ba.
Lallai.
Kawai ya goya baya ɓangare guda.
To masu sa title din suna sanyawa ne da ya saba wa sunna ko ya saba malikanci?
Eh, abin da ake sawa ai ya saba da sunna ne gaba ɗaya, abin da kuma ana jingina wa Shehu Tijjani abin ne.
To ai ba su karatu ba ne ai yin rishin bismillah a sallah matsala ce ta malikiya, ba matsala bace ta ma umumin sunna ba. Matsala ce ta malikiya kawai.
Yawwa.
Matsala ce ta malikiya. To haka a nan ma kamar suna ƙarfafa mazhaba ne min haythu la yash'urun.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, dan saboda kiyayya. Dan a jingina.
Saboda kiyayya. Ƙwarai.
Wannan ina ga iyakan amsoshin da za mu tsaya kenan saboda a lokacin sallah. Wani yana ai salafiya salafiya, Maulana ya riga ya amsa wannan cewa alaysa Imam Malik huwa min salaf, an riga an yi karatun wannan amsa.
Na'am wala. Aha.
Malam Umar Asubi, in ka bibiye mu ka ji wannan karatun. Masu duka mazhaba, riko da mazhaba da caccanja mazhaba da waye, duka kun riga kun ji bayanan da aka ba da, ba sai an bi ɗaiɗai kowa an abu ba. Malam Usman Ibrahim Faira, tambayar ka kenan. Sannan Ibnu Hassan Dalu Sanka shi ma magana ka kenan, me hukuncin mazhaba fiye da amsa wayannan tambayoyin. Saboda haka muna godiya, Allah saka da alkhairi. Mu gaba ɗaya a bot ɗin Annahjul Hamid muna miƙa godiya ga Maulana Imam Munir Adam Koza. Allah ya saka da alkhairi, aka ba mu wannan lokaci.
Wala. Wala.
Allah tabaraka Allah ya ƙara tawfiki, ya ƙara taimako. Saboda a sanar da ƴan uwa cewa insha Allah Tabaraka wa ta'ala ranar Asabar muna tare da Asabar ta sama kenan, 11 ga watan 9, muna tare da su Imam insha Allah Tabaraka wa ta'ala a Mumbayya House A nan Malam Aminu Kano domin gabatar da babban taro na murnar cika wannan feji cika shekara ɗaya da buɗewa, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka Maulana, sai a yi mana addu'a. Wanda suke maganan waya, da ne da za a buɗe waya ba, saboda ne da za a yi karatu, a yi wa ɗalibai karatu. Yauwa, saboda ake wa karatu da ma wato har ma malaman su ma. Wanda ya bi wannan karatu lallai zai ji an ƙare shi ta fannoni daban-daban daban-daban daban. Saboda haka karatu ne ake yi ba musu ba, ba kuma debate ko muƙabala ba. Sannan kuma ana yin magana da masu hankali ne, ba mutanen da kwakwalwarsu take da matsala ta ƙungiyanci ko kuma wato matsala ta cewan wane in dai abu kaza daga wane yake kawai bai da kyau kawai. To ba da irin wannan muke magana. Ana buɗaɗɗiyar masu neman gaskiya ina inda take. Kamar yadda na ga ɗaya daga cikin uwa, wani Ustaz, ban riƙe sunan ba amma dai na sa comment ɗinsa a kai, yana faɗa cewa wallahi da yana da matsala irin wannan ƙungiyanci da waye da waye, amma wallahi ya ce sauraron su Imam Munir, ya ce wallahi ya fitar da shi, ya fita daga wancan addinin ya da addinin musulunci. Haka ya rubuta.
Akbar Allah, akbar Allah.
Haka jawabin kai wanda ya bi bidiyo zai gani na saka jawabinsa. To da haka mu dan irin wannan ake wannan karatu masu buɗaɗɗiyar zuciya da kuma ɗalibai da suka yi ta nuna cewa wato sun fahimci da kawai zai a ce maka wai mazhaba, wai ka Maluku zaka bi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka bi. Saboda haka kawai to kun ji yadda bi, kun ji su gaba ɗaya inda masu mazahib inda ake da nassi sarihi, dama san nassin ne ba a yi ba sai a yi ta wannan. To inda nassi yake ba ruwansu, ba su da magana, ba sa shiga. Ina inda suke magana irin masail ɗin da aka ta kawo misalai a karatun, a nan suke shiga, wane ya fahimci abu kaza, wane ya fahimci abu kaza, wane ya fahimci abu kaza. Da haka alhamdulillah sako ya isa, ƴan uwa kuma sun fa'idanta, kuma za su zo su da kalla. Kun ji saƙon da Maulana ya bayar. Saboda haka Maulana, sai a yi mana addu'a, Allah ya saka da alkhairi.
To Maulana, ka taɓa wata magana wadda zan ɗan yi wani magana kaɗan akai. Muhimmiya ƙwarai.
Maulana, na'am.
Cewa da wasu suke yi wai ana tare mutum a ce wai Maliku zaka bi ko annabi. Wannan ya taɓa faruwa, wani ya zo ya tambayi wani malami wata matsala.
Sai kuwa. Na'am. Na'am.
Sai malamin ya ce masa, in baka amsa da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ko in baka amsa da kaulin Imam Malik?
To.
Shi wannan maganar malamin da kanshi ya tambayi wannan ɗalibin.
To.
Sai ɗalibin ya ce ka bani amsa da zancen al-Imam Maliku.
To fa.
Sai malamin ya istigrabin wannan amsar daga gare shi, ce kai ka zaɓi in baka amsa da maganan Imam Malik ba da maganan annabi ba? Ko me dalilin ka? Sai ce eh, ina da dalili. Sai ce idan na ce ka bani amsa da zancen annabi, sai ce za ka bani amsa da zancen annabi a bisa fahimtar ka kai.
Sallallahu alaihi wasallam. Shi ne magana.
Amma in na ce ka ba amsa da maganar Imam Malik, na san za ka ba amsa ne da maganar annabi a fahimtar Imam Malik.
To shi ne fa.
Sai ce to in ɗauki zancen annabi a fahimtar Imam Malik ya fiye mini in ɗauki zancen annabi a fahimtar ka kai. Saboda Imam Malik ya fi ka fahimtar zancen annabi.
Haƙi. Sallallahu alaihi wasallam. An ji hikima.
So da haka yanzu waɗannan da suke ta cewa a bar mazahib, wato a bar zancen annabi bisa fahimtar waɗancan salaful umma ɗin, a riƙa ɗaukar zancen annabi bisa fahimtar su.
Kuwa haka zance yake.
Bisa fahimtar su. Shine kawai maganar ba. Tun da ake ce saki malami, saki mazhaba, saki kaza, ana nufin kai an rena ka, ka saki naka ka zo ka kama namu. Shine abin da ake. Yanzu da suke ce ka bar mazhabar malikiya, ba suna kiran ka zuwa ga salafiya ba, zuwa ga Ibnu Taymiyya fa kenan.
Kawai zancen wallahi. Kuwa haka zancen yake.
To ashe har yanzu dai ba a maida ka zuwa ga annabi ba kai tsaye.
Sallan ƙwarai kuwa.
Kuma shi kanshi wannan malamin da ya ce ka bar waccan fahimtar ka zo ka yi wannan, tashi ce ya dora ka, har ma kare kai ka kan ta dan Taymiyya, tun da shi yana da karatu, ya dora ka ma akan tashi. So ba yadda za a sauke mutum daga fahimtar waɗannan a'imma din, dole sai an dora shi kan ta wani, kuma na tabbata ta wani da za a dora bai kai shi ba.
Kwarai.
So da haka ashe duk wannan propaganda da ake yi ba wai maganar sunna ba ce yi. A'a, dole dai a sauke ka daga waɗancan a dawo da kai kan wani wanda bai kai su ba, shine
Shi ne maganar.
wannan shine kawai. Allah ya iya mana, Allah ya datar da mu, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma amin.
Zan roki wata alhurma guda ɗaya kan Allah.
Lana.
Eh, shine dan Allah a ce za a buɗe.
Na'am. Insha Allah, insha
Shine zan ce ku ne za ku cika da addu'a, kar a ce ni.
Allah. La to bi iznikum.
Masha Allah, mana addu'a malaka. Alhamdulillah.
Bismillahir rahmanir rahim. Rabbil alamin.
Amin.
Arrahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا بها إياه.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, masha Allah, Allah ya saka alkhairi.
مولانا الله يسلمك.
Alhamdulillah, masha Allah.